Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da saduwa da ku a daidai wannan lokaci, inda a yau ɗin nan gashi mun dawo a fadar shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, domin zantawa da shi akan sabuwar tahiyar ƙasar nan tamu, yau shekara ɗaya cif kenan bayan da Majalisar Ceton Ƙasa ta karɓi jagorancin ƙasar nan tamu ta Nijar. Mai girma shugaban ƙasa, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To madalla, gashi a al'ada dai abin da muka sani, idan aka ce ranar 3 ga watan Agusta ta zo, shugaban ƙasa yakan yi jawabi ne zuwa ga 'yan ƙasa, amma wannan karo sai kuka zaɓi a tattauna da ku, a zo da kukan 'yan ƙasa da tambayoyinsu a kawo, ku ji, ku ba da amsa akan yadda ake tahi. Ko me yasa kuka yi wannan zaɓi?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kan na baka amsa, na farko dai ina kaiwa ta'aziyya zuwa ga jami'an tsaro da sun ka rasa rayuwarsu don su kare ƙasanmu Nijar. Ina kaiwa godiya ga jami'an tsaro dare da rana suke suna karewa ƙasanmu Nijar. Ina kai ta'aziyya ga iyalin da sun ka bari marayu saboda su kare ƙasanmu Nijar. Allah ya musu cikawa.
Amin ya rabbi.
Ina kaiwa ta'aziyya ga sauran ƙasashen da tun da mun ka shiga cikin wannan hali suke suna goya muna baya. Allah ya saka musu da alheri.
Amin, amin.
Ina godiya ga 'yan ƙasanmu na Nijar waɗanda sun ka tashi tsaye, sun ka ce wannan abin da ake son a yi ma ƙasanmu Nijar walaƙaici na rishin darajantawa, na rishin ganin mutuncin ƙasanmu, ba su yarda da shi ba.
Na'am.
Ina yi musu godiya yau shekara guda da suke tsaye dare da rana don da su da mu da sojawanmu da aminan ƙasanmu Nijar mu kare hakkin ƙasanmu Nijar, mu kare mutuncin ƙasanmu Nijar. Amsar da zan baka, sati guda da ya wuce, 25 ga watan Julai, na hito na yi jawabi zuwa ga 'yan ƙasa. Wannan ranar ita ce ranar da mun ka sa gaba ga tunaninmu, ga tunanin 'yan ƙasa. Ita ce ranar samun incin kanmu na kanmu kuma da kanmu.
Na'am.
Shi an maharin na kai wannan saƙon wannan rana, ba ranar yau ba wadda an ka saba. Don ranar yau ita ce za ta tashi gobe a maida ta ranar shibke-shibke na itace.
Na'am.
Daga yau wannan matsayin za ta ɗauka. Shi yasa na ce to sai a tattauna yau, tunda jawabi an yi shi nan da sati guda Da ya wuce.
da ya wuce. Na'am.
Ka ji maharin wannan canji da an ka kawo cikin tahiya.
an ka samu To, mai girma shugaban ƙasa, yanzu yau shekara ɗaya bayan kun karɓi wannan mulki, kun gudanar da jagoranci a hwaɗe a tashi bisa ga duk ire-iren matsalolin da aka sani. Yau bayan an samu shekara ɗaya, wani irin farin ciki kuke da shi da kuma gurin ci gaba da wannan jagoranci?
To, farin ciki wanda nike tare da shi shine farin cikin da duk 'yan Nijar suke tare da shi. Tun da kaga rana 26 an gamu hilin balo ko na Seyni Kountché, inda an ka nuna farin ciki da murna bisa kai ga sallar wannan rana ta 26 da ta hidda 'yan Nijar cikin kuncin da suke, ta hidda 'yan Nijar Cikin bautar da suke. Sai in ce farin ciki ne wanda hanya uku ya bi. Hanyar farko ita ce sai mu tsaya mu yi lissahi, cikin lissahi mu ga abin da mun ka yi cikin wannan wata 12, kwana 365 na sabon samun milkin kanmu. Ƙasanmu ta komo ga hannun 'yan ƙasanmu. Shi ne wannan na farko. Na biyu, farin ciki ne na 'yan Nijar wadda sun ka tashi, sun ka zamanto tsinciya maɗarminki ɗaya, sun ka kare hakkin Nijar, hakkin 'yan ƙasar Nijar. Sun ka koma kamar wadda sojan Nijar su ma mayaƙa da shirye suke. Kun gani, kun shaida da duk wanda ya ce zai kawo muna hari, shirye suke 'yan ƙasar Nijar, ba ma sojan Nijar ba, su tara gaba. Wannan shine farin ciki na biyu. Farin ciki na uku shine farin ciki kuma nauyi ne. Nauyin da 'yan ƙasa sun ka ba mu na jagoranci. Wanda duk an ka ce jagora ne, to an aza mai nauyi mai yawa. Tunda shi zai tsayawa gobe ya gayi wani irin jagoranci ya yi. Ya yi adalci ko ya yi rashin adalci, shi zai ba da amsa. To wannan nauyin shi ne muke kullum tuna da shi cikin wannan rana ta 26 kan ta dawo, kuma da ta dawo cikon shekara. 'Yan Nijar da ba a yi tsammanin ba ƙasan ma tasu ta kai wannan lokaci tsaye ba. Tunda akwai waɗanda sun ka ce runguja za ta yi nan da sati 2. Tunda su ga Turai sun ka dogara, ba su dogara ga Allah ba. To kuma mu kuma ga Allah mun ka dogara, mu da 'yan ƙasa duka da aminai masu kama muna. Sun san mun dogara da Allah. Kuma insha Allahu Allah zai kama muna in mun yi adalci.
Amin ya Rabbi, Allah ya kama muna. Yanzu a cikin duk wannan kokowa da muka yi tsawon shekara guda, 'yan Nijar na gabar da yamma, kudu da arewa, me ya birge ku cikin tsayin dakan da aka yi?
To abin da ya birge ni shine na gayi 'yan Nijar sun hito da wani salon tahiya da an mance da shi. An mance da shi saboda halin da an ka sa su ciki. 'Yan Nijar kamar ka tardo mutum turke ne, ruwa na sha ma sai an bashi. Ka banye mai yagiya, ya tai da kanshi, ya biɗi ruwa na sha da kanshi, ya biɗi abinci da kanshi, ba sai an kawo gaza an bashi ba.
ka sake
Shi ne halin da mun ka tardo su ciki ranar 26, halin da mun ka hidda su ciki, da ya sa sun ka yi tsayin daka, sun ka ce to abin da zai faruwa ya faru, amma ba za su yarda ba kuma a maida su a turke a sa musu mari. Wannan abin kwana 365, ba kwana guda ba, ba kwana biyu ba ne. 'Yan Nijar ba su angaza ba, ba su yi kwana ba. Suna tsaye, suna tsaye, suna aiki tuƙuru, suna biɗa halaliyarsu don su ci da iyalansu halaliya. Wannan abun shine abin alfahari kullum in na tuna da abin da 'yan Nijar sun kai cikin wannan lokacin na shekara guda da mun kai bisa kai ga karagar mulki.
Na'am. Kasancewar ana yau shekara guda na jagoranci a ƙarƙashin inuwar wannan majalisar ceton ƙasa da kuka girka, idan muka ce mu buga raskwana, abubuwa suna da yawa. Mun sani akwai ayyuka da dama da aka yi, amma muna so mu taɓo kaɗan daga cikinsu, kamar misali abin da ya shahi ire-iren nasarorin da aka samu a cikin sha'anin tsaron ƙasa, yaƙi da ta'addanci, da dai duk abin da zai iya kwantar da hankalin jama'a.
Eh, wannan gaskiya ne. Ka san Niger ta 26 ba ɗaya ba take da Niger wadda har 25 ga watan Julai ita ce an ka sani kayan juyin milki. Abubuwa da yawa sun faru. Wannan juyin mulki da mun ka yi, sane da kowa ne. ECOWAS ta tashi ta sa muna takunkumi kwana 3 bayan juyin mulki. Takunkumi, ƙazamin takunkumi, takunkumi na rishin imani, takunkumi na rishin adalci. To, mun riga mun ce Allah.
Haka.
Kuma basirar da Allah ya ba mu, da ita mun ka yi aiki. Mun ka ce kowa ya juya muna baya, akwai 'yan uwa da ba su juya muna baya ba, Allah kuma yana tare da mu tunda bisa gaskiya muke.
Na'am.
Ya kamata mu gwada ma mutanen ga da ke tsammanin sati 2 za mu rungujewa. In Allah ya yi baibaya, ba ta jiƙa. Duk ruwan da an ka yi, ba ta jiƙa. Mu tashi da basirar da Allah ya ba mu, mu dibi hanyoyin da za mu biya arzikin cikin ƙasa ya zamanto arziki ne mai unhwanin 'yan ƙasa. Shi an maharin da mutanen da a ƙwararri bisa kai ga tara haraji sun ka tashi su ma sun ka kama. Shekara guda wannan, wata 12, ba a taɓa ba bashi na albashi. Mutane suna samun biya daidai da lokaci.
Na'am.
Wannan abin ƙoƙari ne da masu tara haraji sun ka yi, Allah ya kama muna kuma ba a yi kunya ba. Ban da shi, na ce ma ɗan adam ne da basira. Mun ka ce to, takunkumin ga da an ka sa muna, dole don rayuwanmu sai mun bi hanyoyin da za mu biya da mu da ƙasashe da muke hulɗa don mu samu abinci ya zanka shigowa. Mun ka yi ƙoƙari wannan abinci yana shigowa ta hanyar da kun sani, ba sai na gaye ta ba kuma. Sojawa sun yi tsayin daka suna karewa motoci masu ka abinci wannan don abinci ya iso ga 'yan ƙasa. Banda wannan, mutane masu gaba da arzikin ƙasa da yau sarwarsu ma duk suna cikin gudu.
'Yan handama kenan.
'Yan handama da ɓaɓakere. Sarwa suna cikin gudu ƙasashen waje. Amma in Allah ya yarda komowa za su yi. An kashe ƙarshen dungurma tururuwa.
Haka ne.
Tunda akwai 'yan hika-hikan faɗuwa za su yi, sai ta komo ƙasa.
Komo ƙasa shi ke.
Wadda za a kama ta. Za su komowa su gayi kuɗin ƙasar da sun ka ɗauka, ina sun ka sa su, su hiddo su, su maido, hakkin ƙasa ne, ba hakkinsu ba ne.
Na'am.
Mun sa wannan ƙungiya da aka ce ma Kwaldef, ita ce ke kula da shi, ta amso ga waɗanda annan yanzu cikin ƙasa, kuma za ta ci gaba da amsowa ga waɗanda annan suna gudu, tun da duk dai a yi ta a ƙare komowa za su yi.
Ƙarshen alewa ƙasa.
Ƙarshen ruwa kwari.
Na'am.
Ƙarshen alewa ƙasa, insha Allah.
Haka ne.
Sai sun komo. In sun komo kuma, dumbin kuɗin nan da sun ka sata, sai sun maido su. Yanzu suna can suna dibin sun tsira. Allahumma alam da wanda ya tsira. Wannan mataki ne da mun ka bi.
Na'am.
Kuma cikin tsadar rayuwa, bayan hanya wannan da sojawa sun ka kare suna kawo motoci da abinci suna shigowa cikin ƙasa, mun hidda kuɗi masu yawa mun ba OPVN. Mun ka ce OPVN ta je ta sayo abinci don a samu a saida ma mutane da rahusa. Abu da yawa ne shi ke sa mutane na ganin kamar bai isa, amma ana ga ƙoƙari.
Sosai ma kuwa.
Ya kai ma kai in taƙaita ma har ma mun ƙirƙiro dubara wagga ta noman gandari, wadda muna dibin nan da shekara mai farawa zai kai wa Niger Wajen abinci dai, za mu noma cikin waɗannan gandarin abincin da zai isa rabin al'umma. Wancan rabi shi kuma shekaru masu zuwa, in Allah ya yarda,
za a iya samun kashi 50 cikin 100 haka.
100, insha Allah. Haka muke tsammani.
Allah ya taimaka.
Kuma haka muke fata Allah ya sa mu cika wannan guri. Sai ya kai inda za a samu kashi 100 bisa 100 abinci ba sai an kashi da wani waje ba. Tunda muna da ƙasa mai faɗi, eka wajen miliyan 11, wanda ana iya yin noman gandari. Kenan a shari'a a gyara wuri kawai ne ya yi sarwa. Wannan kuma in Allah ya yarda za mu yi shi don mu samu mu ciyo kan matsala abinci wadda muke fuskanta.
Na'am.
Kaji abubuwa da yawa ne, tunda ranar ita da kanta ma ai abin alfahari ne, bale abin da ya yi sarwa.
Sosai ma kuwa.
Turawa da mun ka ce su tahi su bar muna ƙasanmu, mu za mu tahiya da kanmu. Shekara 65 suna ce muna sai sun yi muna tete. Ka san tete ko?
Tete.
Yaro in ana koya mai tahiya tete, ana jaye da shi. Muna cewa ku bari mun girma muna iya tahiya. Suna cewa ba ku girma ba, ku bari, dole ne. Abu ya koma askin Idi Wanzami. To mun ce ya isa, su tahi, sun tahi. Da su da koma kuma sai illa masha Allah.
Insha Allah.
Da duk masu irin halinsu.
Na'am. A sha'anin tsaron ƙasa, wani irin ci gaba aka samu ko nasarori?
Akwai nasarori. Ka san shi harkar tsaro da mun ka zo, da 'yan ta'adda ne muke fuskanta. 'Yan ta'adda kuma an san su, gungu biyu ne. Sai dai waɗanga da mun ka kora da annan suna yi muna zagiyon ƙasa, da rana su gwadi suna kama muna, da dare suna kai ma waɗancan. Mun ka ce wannan abin ya kamata, tun da dai Allah ya ba mu, mun gano da zamba cikin aminci ne ake yi. Amma shi ma ka san akwai darasi. Zancen Kur'ani bai taɓewa. Kur'ani ya ce babu amana tsakaninku da waɗannan mutane.
Da waɗannan mutane.
To ikonmu sai ya ce a'a, su akwai amana tsakaninsu da waɗannan mutane. To ka san ko sai dai a yi wata, zancen Kur'ani bai tashi.
Kur'ani bai ƙarya.
Mutanen nan mun ka gane da cuta muna suke yi. Daga 'yan ta'adda waɗanga da suke kama ma da dare, suna kwatanta muna suna tare da mu da rana. Ga Zabarmanci akwai wani karin magana da ke cewa haƙura na dariya amma akwai jini ƙarƙashi. To cikin wannan halin muke. Mun ka ce to waɗanga tahiyar ga da muke ciki mun san ba su barin mu. Tunda abu ne ka zo ka tarro mutum ya kwasa yadda yake so, ya rayu yadda yake so, ya wadata yadda yake so cikin arzikinka, ka ce mai ya tahi, ka san abin akwai magana baya.
Magana baya.
Mun ka ce to sojan da a gare mu yanzu su za mu sakewa mu watsa su, sai dai ƙasa da faɗi abin bai isa ko ina. Mun ka yi dai haka nan kwatamce, mun ka ce a fara, tunda a zuwa gaba za mu ɗauka sabin soje. Shi mun ka yi 10,000 waɗannan da an ɗauki kashi na farko da za a ba foro, in sun ƙare sun hita kuma a ɗauki kashi na biyu, 5,000, 5,000. Mun ka ce sojanmu kayan aiki, a sama musu kayan aiki, tunda sun gwadi kuzari, sun gwadi hanzari, sun gwadi niyya na kare ƙasanmu Nijar har ta kai ga rishin rayuwa. Kenan ba ta yiwuwa waɗannan mutane a yi shakku da niyyarsu ta kare ƙasa. Mun ka ce mu sama musu kayan aiki. Ina jin mutane na cewa kayan aiki ma tardo su mun kai. Abin da ba su sani ba, kayan aiki waɗannan bashi mu annan muna biyan bashinsu. An kawo su ƙasanmu Nijar, dala ba a biya ba. Ƙasa aminiya ce ta raida ta ba mu waɗannan kayan, ta ce mu tai mu yi aiki radda Allah ya kawo a biya. Mu annan muna biya su. Waɗanga da ke ɓaɓatu da komi da komi wannan ba su ba da ko dala.
Dala ba su kai ba.
Dala ba su ba da. Zancen ga da nike ma, miliyar da mun ka ba da na kayan aiki ya fi miliyar 100.
Kenan a wancan lokaci duk da aka gwadin an tai sayan kaya, ba a biya kuɗin ba.
Ka tai kasuwa ka ɗauko raƙumin mutum, ka ce mai wane sai baɗi in biya ka. To ka zo baka kai baɗin ba. Wa
Sai dai magada su biya kenan.
Sai magada su biya ko? To mu ne magadan. Mu ne mun ka biya.
Haka.
Haka zancen yake. Kenan kayan aiki waɗannan mu muna iya mu buga ƙirji mu ce mu mun ka saye su.
Haka ne.
Mun ka saye su kuma akwai waɗanda ke ga zuwa. Muna bisa saye. Abin da zai sa mu kare hakkin 'yan ƙasa, mu kare lahiya, mu kare lahiyar 'yan ƙasa, ba za mu ja da baya ba. Bisa kai ga tsaro, ka ji matakan da mun ka ɗauka. Mun ka yi Fonds de solidarité, tunda ƙasashen duniya da yawa sun juya muna baya, waɗanda ana tahiya tare sun ka ce ku bari mu gwabce musu su faɗu. Mun ka ce to mu muna gwada muku bisa gaskiya muna tare da Allah, ba mu haɗuwa. Mun ka yi wannan asusun da aka ce ma Fonds de solidarité. Cikin shi wajen mota 200 an ka sai ma sojan Nijar. Duk cikin ƙoƙarin 'yan ƙasa.
'Yan ƙasa ne suka yi.
Tunda 'yan ƙasa sun san inda an kai niyyar kai wasu. Sun san kuma yanzu sabuwar tahiya inda an ka nuha. Sun ka tashi, sun ka yi tsayin daka, sun ka ce muna kama ma sojanmu. Kuma shi sun ka yi. Alhamdulillah.
Masha Allah.
An samu an sayi kayan aiki, an ɗauki sojawa, kuma tsaro inda rai da Allah zai tabbata. Ko yanzu, alhamdulillah. Tunda bayan 'yan ta'addar waɗanga da mun ka kora, su ma sai sun ka zo sun ka saɓu da 'yan ta'addar. Su ma ta'addanci suke duk kewayen.
Bayan sun hita da Nijar.
Bayan sun hita da Nijar, sun kewayo sun komo suna nan suna zagiyon ƙasa. Amma Allah in ya kare ka, babu mai iya cuta ma.
Insha Allah.
Duk abin da suke ga yi, mun san da shi. Kumbiya kumbiyar da suke yi don su kawo mu cikin matsala, su kawo muna fitina da tashin hankali, suna gayi. Suna gayi, suna cewa sai sun komo. Da sun ce suna komawa cikin wata na Mayu da ya wuce, sun ka ce kuma suna komawa wata na June wannan da ya wuce, sun ka ce suna komawa cikin July, yanzu cikin wanga wata da muke ciki sun ka ce sai sun komo. To mun kuma mun ce in Allah ya yarda ba su komowa. Kuma sojanmu suna tsaye tsayin daka su hana su komowa.
Insha Allah.
Kuma ba za su komowa ba insha Allah. Ka ji in takaita abin da mun kai na wajen tsaro. Na wajen taimaka ma 'yan ƙasa, na gaya ma duk abin da an kai. Rayuwar da mun ka shiga ciki, da an ka so a sa mu ciki, dole ne sai mun yi nazari. Mu ga menene za a samu abinci ya shigo. Mun ka kare wasu hanyoyi waɗanda abinci ke shigowa. Duk da shi, waɗanga da nike ce ma mun kora, ba su bar mu ba. Koma baya sun kai sun ka ga sarwar 'yan kasuwa, muna da rahoto. Sun ka ce ma 'yan kasuwan nan kar su ƙara ka abinci.
'Yan kasuwa na nan
Na Nijar, 'yan Nijar, bon, waɗanda a cikin Nijar dai zan cewa. Ban ce 'yan Nijar, 'yan kasuwar da a cikin Nijar. Tabbata ne. Sun ka yi kai guda, sun ka game baki da su. Sun ka ce kar su ƙara ka abinci.
Kenan shi
Akwai waɗanda sun ka tarbi bakku can jirgin da sun yi lodi na kaya na abinci sun ka saida. Don duk wannan abun mun san da shi, kuma muna sane da shi, muna biye da shi.
Shi a dalilin rishin abincin da an kai fama da shi kwanan baya kenan.
Shi na cikin dalili ma.
Dama su sun Oh.
Ɓoya ne an kai. Shi ya sa ai na gaya ma wadda ni gaya ma baya, sai da mun ka sa OPVN cikin Tsari, cikin tahiya, an ka bata kuɗi masu yawa don ta sayi abinci wanda zai sa 'yan ƙasa su rayu cikin wadata.
tahiya.
Ko da an san gari da yawa, abu da yawa, tambaya da yawa, ba a iya a sama ma kowa, amma ana gwargwadon ƙarhi. Shi a gwargwadon ƙarhin da mun ka yi, mun ka sa OPVN. Bayan OPVN kuma na gaya ma har gandari wannan ko? Insha Allahu ita ma za ta sa nan da gaba da 'yan shekaru kamar wadda ni gayi mu hita cikin kawo abinci da wata ƙasa.
Na'am, Allah ya taimake mu.
Amin, summa amin.
Dangance da wannan dai gugurmayar gaba ɗaya, mun sani cewa su waɗannan ƙasashen waɗanda Suka yi ƙoƙarin su maido mu a ƙarƙashin ƙangi na bautan Turawa. Sun sha kirari da bugun gaba a ƙasashen duniya cewa za su bi ko ta kowace irin hanya su kawo hargitsi a cikin Nijar ko su ɓata wannan tahiya. Dangance da wannan, yau ina aka kwana shekara ɗaya baya?
To, ai shekara ɗaya, wata 12, kwana 365, Nijar babu ta tsaye?
Tana tsaye.
Nijar tana tsaye. Komi in ka riga ka ce Allah, to ka ƙare magana. Niyyar su ce, nuhin su ne su tarwace Nijar, kuma ba don wani abu ba, don su cimma nuhi. Nuhi menene? Na kwasa arzikin ƙasanmu ba cikin sun biya ko dala ba. Muna da arziki, amma mu ne cikin talauci. Kullum in an tashi mu ne kutal, mu ne za a ɗauka kwatanci gare mu kamar na talauci, wanda ya fi ƙasa duk talauci, sai a ce ma ta yi Nijar. In dai talauci kake son ka gani, ka je Nijar. Kuma mu mun san ba haka ba ne. Allah bai yi mu ba don mu zan kwatanci na talauci. Mun ka ce to, za a ganin kowa a talaka. Ka san, ban san in ka yi zaman noman shinkafa ba. Akwai wata tsutsa nan mai laƙe ma mutum ta sha jini cikin shinkafa.
Kwarai.
To, saboda Allah, tsakankanan tsutsan nan mai laƙe ma mutum ta sha jini da mutum da take shan jini gare shi, wane ne a talaka? To, ƙasan nan kamar tsutsa take. Ga Nijar take shan jini, arzikinta, rayuwarta, wadata da duk da take kirari da ita, ƙarhinta duk da take kirari da shi, daga Nijar yake hita. Yau shekara 65.
Kamar misalin kaska kenan dai da.
Wuce kaska. Ta yi kaska.
Ta yi kaska.
To, ana iya tsaida ta kaska. To, kamar kaska ce ta rena bisa da dabbar da take laƙe gare ta tana shan jini. To, shi an maharin da mun ka ce to, kaska wannan mun kwaɓe ta, ta kwaɓu. To, kuma kwaɓe da mun kai mata, ta ce bata yarda ba. Sai ta bi ta hanya duka. Kuma sun bi hanya duka wadda ake biya don su kawo muna tashin hankali da fitina. Kaga sun yi haɗin kai da 'yan ta'adda, sun yi haɗin kai da sarwar ƙasashe, hatta da takunkumin da an ka sa muna su ne. Da maharin su, su ganin su in an sa muna takunkumi ba za mu iya zuwa gaba ba. Faɗuwa za mu yi, ƙasa su komo su milka, su kwashi abin da suke so kamar yadda sun ka saba. Mun ka ce to, wannan ba ta yiwa insha Allah. Kuma ƙasashe sun ka kama muna, tunda ka san ƙasashe arewacin Najeriya, arewacin Benin da ƙasashen Togo da Burkina da Mali da sauran ƙasashe da dama suna kira, suna ba mu goyon baya.
Burkina.
Sun ka goya muna baya, sheri wanda an ka yi niyya a kawo ga ƙasanmu, Allah bai yarda ba, Allah ba zai yarda ba kuma. Azzalumi bai nasara.
Insha Allah.
Shi amma harin kaga duk makircin da sun ka ƙulla, mun san da shi. Allah ya ba mu, ya tona musu asiri. Mun san da makircin da sun ka shirya da su da sarwar 'yan ƙasa da sun ka ƙetare iyaka da nike gaya ma. Tunda akwai waɗanda ke kira 'yan ta'adda su ce saboda amana da a tsakankaninsu da 'yan ta'addan nan, ka 'yan ta'adda su kai hari garinsu, duk abin da 'yan ta'adda ke so suna ba su.
To.
Kana ji ana ce ma wani Taku Bakwai. Wane ne Jubo ko wane ne Taku Bakwai?
Ina jin suna.
'Yan ta'adda ya yi kira, ya ce ka su kai hari garinsu, garinsu ha, garinsu ka a kai hari. Amma abin da duk ake waye da garinsu ana iya a kai hari. Ya ce musu halal ne su kai hari. Abin da duk suke so ya zai taimaka musu da shi. Mun san waɗanda sun kai kira rana magana, kowa laihin da ya yi zai goya shi. Sun kai kiran 'yan ta'adda da sun aje makamai, sun ka ce musu su koma su ɗauki makamai, tubar da sun kai su komo bisanta. Muna da su, muna da sunan waɗanda sun ka kiraya, muna da waɗanda sun kai kira. 'Yan ta'addan nan sun ka koma sun ka ɗauki makamai, sun ka koma dajin Bani Bangu, can kusan iyaka da Mali, suna ta'addanci. Dan makirci wannan Kakka ce waɗanda mun ka kora kawai ne, har da 'yan ƙasa akwai waɗanda a cikin makirci.
Sosai.
Shekaran jiya 22 ga watan ga da ya shuɗe, kira sun kai, sun ka ce ma 'yan ta'adda dajin Abala da Ikarfan da Eza da dajin Talamses da dajin Tiliya su kai hari duk wadda aka yi kan ranar 26 ga watan Julai, ranar sallah. Sun ka ce duk wadda za su yi su kai hari.
Su tada hankalin jama'a.
Don su tada hankalin jama'a. Muna da waɗanda sun kai kira. Muna da waɗanda suke kumbiya-kumbiya da tsohin 'yan ta'adda na Najeriya. Mutanenmu da a cikin Najeriya suna kumbiya-kumbiya bututun mai. Kasan kudun Najeriya sun yi tarihi wajen fashe bututun mai. Akwai waɗanda an ka aika su je su samo waɗannan mutanen don su zo su kama bututun mai na Niger hari. 'Yan Niger fa.
Ke da wannan lissahi.
Ba da wannan ba lissahi ba ne. Ke ga aikata wannan.
Na'am.
Tunda sun tahi, mun san wa ya tahi, mun san wa ya gani. To akwai ranar ƙin dillanci.
Na'am.
Don shi wannan sherin makircin tabbata ne.
Haka.
To Allah bai ba su sa'a.
Haka. Banda duk waɗannan makirce-makircen waɗanda suke yi ma a aikace, mun gani a kafofin yaɗa labarai na Turai da na wasu sauran ƙasashe, kai har ma a yanar gizo sukan ta kawo waɗansu labaru na ƙarya suna tura don su tada hankalin jama'a 'yan Nijar. A yau me za ku ce game da wannan, ko akwai wani mataki da aka ɗauka don daƙile shi?
To wannan kasan mutane ne da ba nan suke ba Nijar. Kuma mutane ne da haɗe suke da kai guda da 'yan Faransa masu sari kanoce. Akwai wani suna kana gani Samir Musa, ba ɗan Nijar ba ne, Bature ne fa.
Adda suna Musa.
ɗan Faransa ne. In ka rubuta Samir Musa ko Ibn Batuta ba, abinda ka rubuta dai zai hitowa ba. Haka ne suke yi. To su ne a tare da 'yan ƙasanmu Nijar waɗanda sun ka tsere wannan, sun ka koma Najeriya, sarwa sarwa na Faransa, sarwa na ina, sun wawwace. Su ne annan tare da waɗannan suna ƙirƙira wannan don su kawo rudani su sa cikin al'umma. Akwai wani lokaci da sun ka ce ra 23 ina ji watan Julai da ya wuce, sun ka ce sojawan Niger sun haɗa cikin tarko, 500 sun mutu. Ɗan Niger fa ke gayin wannan, wai yana jin murna ɗan yan Niger 500 sun mutu. Akwai radda sun ka ce sojawan Niger sun haɗa cikin tarko, 237 sun mutu tsakankan nan wani gari da aka ce ma Ikarfan zuwa Sanam.
Kuma
duk wannan abu ne suke yi don su ka rudani su sa cikin al'umma, su gwadi lokacin da suke suna milkin rishin adalci da gaskiya, su gwadi wannan lokacin ya yi wanga lokaci da 'yan Nijar sun ka tashi tsaye sun ka kwato incin kansu. Shine duk nuhinsu, duk abin da suke yi don su ce kun gani ko muna an ka kora, amma lokacinmu lahiya ce da kwanciyar hankali. Kwanciyar hankali ta bauta kwanciyar hankali ce?
Ba.
Kwanciyar hankali ta rishin adalci kwanciyar hankali ce? 'Yan Nijar ne sun ka ce ba su yarda ba. To wani fashe kai za ka yi musu, ka kwatanta musu kai da ka gudu, komo gida in gaskiya kake Ka komo gida ka gwadi gaskiya kake yi.
yi. Ne ba. Na'am.
Eh, ka gwada ma mutane gaskiya.
Insha Allah.
Don shi an maharin wannan katsayyagon duk da suke yi. Amma kuma ga Hausa an ce barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rerehe.
Haka.
Ka san da wannan ko? To masu wannan tarihin kawo rudani, wannan tarihinsu ne, gado ne. To wanda in ka ga abu koyan an ce ma gado ne, to sai dai Allah ya gyara.
An san su dama.
An san su tun dama, tun ga uwayensu, ba gare su ba, tun ga uwaye da kakin ne, haka ne.
To Allah ya sa dutse dubu tsakaninmu da su.
Amin summa amin.
Dangance da al'amarin zamantakewa na al'umma da kuma sha'anin tattalin arzikin ƙasar Nijar, mun sani akwai matsalar tsadar rayuwa, duk da yake tana ta duniya baki ɗaya, amma An ce tsuntsun da ruwan da sun ka buge ka su ka san yawansu. Mu a nan Nijar tamu ta shahe mu. Wane kallo kuka yi ma tsadar rayuwa a tsawon shekara ɗayan nan da kuma matakan da aka ɗauka saboda a rage ma talakawa kahinta?
To, sai dai mu ce alhamdulillah. Tunda duk cikin halin da muke, 'yan Nijar ya kamata su yi lissahi da abu guda. Wata 12 ga da mun kai, takunkumin nan bai ƙare ba. An gayi ga baki yanzu wata 2 ko an ce an hidda shi. Amma har yanzu A aikace ai cikin takunkumi muke.
a aikace ba a hidda.
Hanyar guda da muke amfani abinci na shigowa har gobe ita ce muke amfani. Sai an tara soje don su kare motoci don 'yan ta'adda kar su kai musu hari. An ka samu kuma wadda na gayi ɗazun nan, 'yan ƙasa ko waɗanda a cikin ƙasa masu kasuwanci da su 'yan Faransa waɗannan masu ra'ayi gurɓatacce zuwa ga ƙasanmu Nijar, sun ka yi game kai da su, sun ka ce abincinsu da bai shigo ba, kar su sayo shi Nijar. Wanda ya shigo su ɓoye ka a ga inda yake. To, tun da ma rayuwa tsada tun da ta gama duniya. Kuma an samu irin waɗannan gurɓataccen 'yan kasuwa masu saurare su ɗauki irin waɗannan umarni don su cuta ma 'yan Nijar, sarwa 'yan uwarsu, sarwa waɗanda ke dai unhwanin rayuwarsu cikin ƙasar Nijar. Tunda mun san akwai duka. Kuma sun bi umarni wannan, sun yi wannan aikin. Shi ya ka rayuwa ta yi tsada, abinci wani lokaci ya ɓace, saƙon shinkafa ɗan kilo 25 ya kai wajen jika 20. 20 ɗai babu, 20 biyu babu. Mun ka ce to, in ka san nuhin mugu, kariya kake biɗa ta Allah tsakankananka da shi. Mu kuma da basirar da Allah ya ba mu, mun ka ce to OPVN dole sai an cika ta maƙim da abinci wadda za a samu a saida ma 'yan ƙasa cikin rahusa. Na gaye shi ɗazu. Miliyar ɗin da an ka sa ga hannun OPVN sun yi miliyar 20. Kun gani kwanakin baya ministir na kasuwanci da na kuɗi wannan da DG na OPVN sun je sati 2 sun kai suna sayan abinci. Abincin nan ya fara shigowa, yana bisa hanya wani. Kuma ga damana tana zuwa, insha Allahu, wannan tsadar rayuwa sai ya zama tarihi.
Allah ya samu damana.
Insha Allah.
Akwai daga cikin abin da kuka yi wanda ya birge 'yan ƙasa shine ragowar farashin mai ɗin nan. Kuna ganin cewa zai taimaka wajen ƙara karye tsadar rayuwa?
To, ka san na ce ma wanda ke iya game kai da bature ya ɓadda abinci don rayuwa ta yi tsanani, 'yan ƙasa su ture ma iko, wannan ba raguwa ba ka yi. Ko banza ka ce mai su je su ɗoka su sa mai banza, su je su kawo abinci, ba za su kawo shi ba da rahusa. Allah ya yi su haka.
Ɓata gari ne kawai.
Ɓata gari ne kawai, Allah ya yi su haka kuma haka za su ƙarewa. Abu mu da mun ka yi don talakawa, don ka san shi mai wannan ba mai mota kawai ke aiki da shi ba. Akwai masu aiki da shi suna noman gandari. Su ana dibin imanin da aka gare su. In an yi musu rahusa, an yi musu ragowa cikin kuɗin mai, kayan gandari wanda za su hidda wannan, za su saida shi da rahusa.
Rahusa ba.
Tunda suna da zuciyar imani. Akwai masu motoci da babur, masu kaiwa yara lakwal, masu zirga-zirga, masu zuwa aiki. Don irin waɗannan muke wannan ragowa. Duk da kaji akwai waɗanda ke cewa ai dala 8 ne an ka rage, dala 10 ne an ka rage. To shekara 12 da mu ne ke tacewan mai muna saidawa, ba a taɓa ragowa ta dala ba. Tamma ma ba a taɓa ragowa ba. Ya kai ma shekara na 2022 ko? Ƙarin dala 20 an kai bisa kai ga gazuwal ko?
Gazuwal.
Litir na gazuwal. To mu mun zo mun yi ragowa ta dala 10.
To, da wanda ya yi ƙari na dala 20 fa?
Da wanda ya rage maka dala
Da wanda ya rage ma dala 10. To, ka gani ko? Shi ne, shi abu in an yi shi, a yi shi don 'yan ƙasa, don rayuwarsu ta kyautata. Kuma wannan ragowa an fara, insha Allahu, kuna da labarin da Sonidep ta samu wurin da za ta hidda man fetur. Muna tsammani in ta hiddo shi da wannan matatsan mai da za mu yi Doso, farashi zai ƙara sabka da yarda Allah.
Insha Allah.
Farashi sai 'yan ƙasa sun gani a ƙas. Allah ya kama muna.
Amin ya Rabbi.
Burin da ke gare mu na alheri ya tabbata.
Amin ya Rabbi. Mu dawo akan zancen maganar zamantakewar 'yan ƙasa, misali zancen shari'a. So da dama 'yan ƙasa suna kokawa akan ya kamata a dubi al'amarin shari'ar nan, in gyara za a kawowa, in kuma menene, ya zamanto dai shari'a ta 'yan ƙasa ce, a yi wa 'yan ƙasa adalci a kai. Kun ji wannan kukan, kuma wane mataki kuka ga ya kamata a ɗauka a kai?
To, na ji wannan kukan. Shari'a ita shari'a ce. Kuma shari'a ɗan adam ne ke gudanar da shari'a ko? Gaban mutum ne za a kai wa ka, ya saurare ka, ya saurari wancan. Ana tsammani ya yi adalci.
Ya ɗibi doka ya yi adalci.
Ya yi adalci ko? Tunda komi a rubuce yake. To sai dai matsala, abinda duk an ka ce ɗan adam akwai son rai. To son rai shine matsala. Ba dokar ba ce an matsala. Son rai da ake sawa cikin tabbatar da doka. Akwai wani shugaban ƙasa na wata makwabciyar ƙasa da ya wuce. Ya ce ana cewa incin alƙali. Ya ce inci na alƙali ba cikin takarda yake ba. Inci na alkali yana cikin adalcin alkali, yana cikin imanin alkali, yana cikin ƙwarewa alkali, yana cikin sanin tsoron Allah na alkali.
Na'am.
Alkalin da ke amsa kuɗi don ya yi shari'a ba zai adalci ba cikin shari'a.
Ƙwarai.
Kuma daga ran nan incin da ake gayi ba zai tabbata ba. To shi zan gaya ma. Inci yana cikin abubuwa wannan da na gayi da wannan shugaban ƙasar ya gayi. Komi gyaran huskar da an ka yi, gurɓataccen alkali ba zai tsabtata shari'a ba. Ba ta yiwa. Sai dai Allah ya sa alkalanmu su zamanto zaɓaɓɓi masu tsoron Allah, kuma iko ma'ikanta su bar su su yi shari'a fi sabilillahi cikin tsoron Allah. Tunda radda za ka tahiya, ba shugaban ƙasa zai zuwa ya tsaya ma ba, kai za ka tsaya gaban Allah ka gai. Ran nan ne za ka sani in akwai damar sani kuskure ne ka yi da ka yi ɗauki alhakin mai gaskiya ka darne shi ka ba mai ƙarya gaskiya don kana da riga alkali.
Na'am. Allah ya kiyashe mu.
Amin summa amin.
Mu zo akan zancen diplomasiya. Yau wato tun a ranar 26 bayan kun karɓe mulki daga jamhuriya ta bakwai, mun gani cewa ƙasashe da dama da wasu ƙungiyoyi na duniya suka yi ta gudu, suka ce su sun bar Nijar saboda ba demokarasi. Kuma yanzu gashi 'yan watanni baya sai suna ta gugar zana suna dawowa. Ana iya cewa an kyautata tsarin diplomasiyar mu ne, ko kuma wani irin cigaba ne Nijar ta samu har ta sa suka dawo haka?
To, ka san komi in ka tsaya da gaskiya, ita gaskiya a shekarar 1000 sunanta gaskiya.
Nan gaskiyar ta.
Kuma ƙarya sunanta ƙarya. Demokarasiya wagga da ake gayi, menene demokarasiya? Mulkin da ake yi demokarasiya ne? Mulkin da ana musguna ma 'yan ƙasa, ana rishin adalci. Mutum dan yana da milki ya yi tsammanin shi ya hi Fir'auna, abin da ya so yake yi, abin da ya yi niyyar yi, tsoron Allah ma bai sa ya hwasa.
Wannan gurɓataccen mutum da an hambare shi, wace demokarasiya ce an kai ma cuta ko an kai ma ɓanna? Tunda aikin da yake yi ba aikin demokarasiya ba ne. Demokarasiya shine ka yi milki na 'yan ƙasa bisa kai ga adalci, don milkin 'yan ƙasa ne kake yi, da 'yan ƙasa kake yin shi, da ra'ayin 'yan ƙasa kake yin shi, don ka unhwani 'yan ƙasarka. Milki in ya komo na ra'ayina, ra'ayin kaina, babu biyar doka, don in unhwana, iyalina su unhwana su kaɗai, abin da zai faruwa ga sauran 'yan ƙasa ya zan zancen su. Wannan ana yi mai kirarin demokaradiyya ne don a kwanar da 'yan ƙasa, amma ba demokaradiyya ba ce. Abin da mun ka tsinkaya shine abin da ya sa kusu wuta ya yi wuta zahi. Waɗanda ba su san kusu ba, ɓera. Abin da ya sa ɓera wuta ya yi wuta zahi. Nijar mun ga inda an kai niyyar kai wata don a buƙatar da rayuwar wasu, don ra'ayin wasu ƙasashe su umfana, su ji daɗi, su wana, 'yan ƙasarmu na cikin ƙuncin rayuwa. Mun ka tsaida. Waɗanda duk ke ta wannan koma bayan nan suna cewa su sun bar alaƙa da mu, sun juya muna baya. Ka juya muna baya, kai ɗan adam ne ko? Allah bai juya muna baya ba.
Sosai kuwa.
Mun ka ci gaba da nazari da basirar da Allah ya ba mu. Wata 12 ga duk tarkon da sun ka sa muna mun ƙetare shi. Tsananin ma tsadar rayuwa mun samu mun wuce wannan lokaci da ikon Allah. Mutane sun gani sati 2 sun ka ba mu sai mun runguje. Sati nawa muna tsaye da kanmu. Dole su komo, ita gaskiya sunanta gaskiya ne ce. Suna ga komowa. Tunda sun ga ba a yi muna adalci ba, ba su yi muna adalci ba. In sun komo, mu hanyar ga da mun ka bi, da taimakon Allah da ta sa mun ka tsaya bisa ƙahahunmu har mun ka kai wannan lokaci, ba za mu barinta ba. Wannan falka da kwana da 'yan ƙasar Nijar sun kai, sai dai abin da ya ƙarfafa ya ci gaba. In ka zo, sai dai ka yi aiki tare da mu, amma bisa ƙa'ida. Abin da muke so, 'yan ƙasa ke so, shi za ka biya. In ka ji kana iyawa. In ka ji ba ka iyawa ba, shan koko buƙatar rai. Gari da yawa, maye bai cin kanshi. Mun yi alaƙa da sabin ƙasashe. Akwai masu cewa ai 'yan Nijar sun zam saniyar wariya, sun zan tumakin wariya. Wannan duka magana ce.
Magana ce ta banza.
Mutum guda ya tahi, mutum 10 sun shigo. Wane ne an wariya? To shi ne ya faru. Muna da alaƙa da sabin ƙasashe waɗanda sun san darajarmu kuma sun raida su tai tare da mu cikin mu kare hakkinmu, hakkin 'yan ƙasar Nijar, su ma hakkin da an nasu, tunda sun zo sun sa kuɗi Nijar, mu kare hakkinsu. Ka ji tahiyar da muke ciki kenan, kuma tahiya ce ta illa masha Allahu. Muna fata Allah ya kama muna mu ci nasara kullum bisa kai ga wannan tahiya. Shi an maharin daɓiɓin da kaga suna yi suna komowa. Amma muna gaya musu, abin da mun ka rubuta ba mu mance shi ba. Yana nan rubuce, takarda mun juya don a ci gaba da aiki, amma ba mu cire ta ba.
Na'am. In ma ya mance, in ji Bahaushe.
To, mai ɗa bai mancewa.
Ɗa bai mancewa.
In mai ɗa ya mance ko ya yi wauta.
Ya yi wauta. Amma muna gani kamar daga cikinsu abin da wani bi 'yan ƙasa suke ta mamaki akan shi ne, akwai waɗanda tsohon abokan hulɗa ne, waɗanda tare da su aka yi ta rubda ciki da dukiyar ƙasa a wancan zamanin. Kuma yanzu suna nan sun dawo, ana cewa anya ko akwai wani mataki da kuka ɗauka na kare dukiyar ƙasa duk da za ku ci gaba da hulɗa da su?
Wanda ni gayi shine zancen da ni gayi. Wanda duk kaga ya komo, hanya ga da mun ka bi, hanyar gaskiya da Allah ya kama muna, mun kai wata 12. Duk abin da an ka yi lissahi ya faru gare mu bai faru ba da ikon Allah. Hanyar nan ba za mu sakinta ba. Komowar da ka yi yanzu shari'a namu ne, ga abin da 'yan ƙasa Zai unhwana su, shi za ka yi. In ka ji kana iya tsayawa, ka tsaya. In ka ji ba ka iya tahiya bisa kai ga wannan shari'a ba, ka tahiyarka.
Gaba.
Shi ne na gayi, gari da yawa maye bai cin kanshi.
Insha Allah. Dangance da harkokin diplomasiya, mun sani cewa washe garin juyin mulki da aka yi a nan Nijar, wanda ku ne jagoran al'amarin gabaki ɗaya, an samu takun saƙa da dama a tsakanin ƙasar mu Nijar da kuma ƙasar Benin. Wai menene gaskiyan wannan lamari na rikita-rikitan da aka ta yi tsawon shekara guda an kasa a fahimci juna?
To, shi kasan lamari na duniya sai a hankali. Abinda duk kaga ba a ɗoka cikin nutsuwa ba, cikin kwanciyar hankali, in an ɗauke shi mataki cikin son rai, cikin fusata, to ba za a nasara ba. Aikin asha kawai za a yi. Menene maharin wannan kucece-kucece? Da mun kai juyin mulki, ECOWAS sun taru ƙasashe Abuja, sun ka ɗauki doka ko ta sa muna takunkumi.
Na'am.
Benin, shugaban ƙasar Benin daga can Abuja bai ma yi jira ya komo gida ba, ya ce takunkumin nan a sa shi. Motocin da sun kai lodi, waɗansu suna bakin teku, wasu suna bisa gada ta Malanville, ya ce ka a bari kowa ya shigo Nijar ko ya shiga Benin. Waɗanda sun kai lodi can bakin teku a tsare da su. Kayan da ba a loda ba kuma ka a loda. Iyaka ya ruhe. Wani lokaci ina ji na taɓa gaya muku, na ce waɗannan mutane iska ma wadda muke sheƙawa, inda suna da izinin tsaida shi da sun tsaida shi. To iska na Allah ne, ba na ɗan adam ba ne. In takaita ma, bayan wannan turawan da mun ka kora daga nan duk a yi ta a ƙare, sai sun ka kewaya sun ka je sun ka shigo Benin. Yau suna nan duka Benin. Kuma in mun ce sojawa, akwai sojawa 'yan sari kanoce, su ne a Benin. Sai ka ji mutane don su kawo rudani cikin hankali su sa sai su ce a mu mun ce ku zo ku gani in waɗanda sojawa na 'yan ƙasanmu ne kawai, babu na Turai. Koko a na Turai da annan tare da mu masu koya muna ne. Ɗan sari kanoce, ɗan sari kanoce ne, ba zai zowa da tuni haka ba. Tufahi yake sawa na farar fulla tun da aikin shi sari kanoce ne. To in baka san menene ma'anar sari kanoce ba, ka je ka diba. Ba yaƙi ne ba da ake yi haka da tuni, yaƙi ne na shiga jama'a a canza ra'ayin jama'a don a cuta ma ƙasa.
na yaudara, Haka ne.
Shi suke nan suna yi Benin. Muna da sunannakinsu, muna da inda sun ka sabka, muna da fasfor ɗinsu, lamba fasfor, muna da garuruwan da suke, shaida ne ba jita-jita ba ne. Muna da cikakken rahoto bisa kai gare su. Suna nan cikin Benin, suna cikin Najeriya. Akwai wani, ina baku sunan shi, ana ce mishi Toma. Ya yi zama nan jakada Faransa da tana nan.
Nan Yamai.
Toma Gliozo ake ce mishi. Ɗan ƙasar Faransa ne.
Na'am.
Nan sai ana cewa a jami'in tsaro ne, ba na tsaro ba ne, ɗan sari kanoce ne. Toma Gliozo yau da mun ka kore shi daga nan, kewaya yana Abuja, Najeriya. Waɗanga da sun ka gudu da accan 'yan ƙasar Niger da accan suna kumbiya kumbiya wannan, kullum tare suke. Muna sane da su, muna dibe da su.
Na'am.
Amma akwai ranar ƙin dillanci.
Haka ne. Kenan dama don saboda su waɗanga 'yan sari kanoken sun tattaru Benin ne, su ko suke kawo kan dole sai an buɗe iyaka su shigo koya ne?
To mu abin da muke tambayar kanmu, 'yan Benin sun ɗauki zancen ga da mun ka yi musu da mahimmanci, su tambaye mu hujja, mu kai hujja mu gwada musu, koko yawo suke so su yi da hankalinmu? Da ba mu samu amsa wannan ba, sai muka ce to iyakar ga mu bar ta ruhe. Su ECOWAS sun ce a buɗe, me mu mun ce iyakan nan ka a buɗe ta, a bar ta ruhe sai lokaci ya yi da za su tsayawa su saurari abin da muke gaya musu. Mu abin da mun ka tsinkaya, ba mu ba, su da kansu ba zai barin su ba. Tunda Faransa wannan nuhi da ke gare ta, Benin duka nawa? In ta ƙare da Niger, Benin bata ishe ta ba awa guda, kuma ba amana ke da kwai ba.
A ba su da amana.
Shi shugaban ƙasar dibin ya kai, tunda yana da sunan Faransawa, akwai amana tsakankaninsu. To, Kur'ani bai ƙarya.
Haka ne.
Zancen Kur'ani bai tashi. Shi an mahari mun hangi wannan cutar da suke son su yi muna ta biya hanya ta Benin. Thomas Gliliozo wanga da nake ce ma yana Abuja. Sun tattara mutane daga Kaduna, Katsina, Sokoto. Sokoto tun cikin shekara waccan da ta wuce suke nan suna tsare-tsare don su cuta muna. Suna nan cikin gari. Nan ya tashi daga nan Yamai, Thomas Gliliozo. An aihe shi 7 ga wata na Julai 1974 a Faransa, garinsu ana ce mai Paris 18e, kama anguwa ce ta Paris. Can an ka aihe shi. Shi kuma karatun alkali ya yi. To sai dai ya mai da karatun na cuta. Karatun alkalin da ya yi na sari kanoce ne. Ya koma aikin sari kanoce cikin shekara 2002. Ranar farko ta September 2002 an ka ɗauke shi aiki.
Wannan mugun aikin.
Mugun aikin yana Najeriya. Waɗanda a Benin mun san sunansu, amma kwanakin baya da sun ka wuce sun juya, kamar waɗanda sun ka hita daga nan hilin jirgi namu sun ka je Benin, an kiraye su, an maida su. Tunda sun yi, sun yi, ba su cimma ruwa ba. Haƙon da duk sun kai ba su cimma ruwa ba, an kawo wata.
Su an ka sabi.
Ranar 5 ga watan ga da ya shuɗe an ka kawo su.
Sun zo da wata sabuwar
Sun zo da wata sabuwar dubara da sabon nuhi, amma muna sane da su. Dubara su duk su yi su kare suna cikin tahin hannunmu. Insha Allah.
Ana cikin haka ne, mai girma shugaban ƙasa, sai muka ga wata tawaga ta tsohon shugabannin ƙasashen Benin, Yayi Boni da kuma Nicéphore Soglo, sun kawo ziyara a nan Nijar. Ana iya cewa akwai haske a nan gaba na samun jituwa ko fahimtar juna tsakanin ƙasashen biyu?
To, sanin gaibu sai Allah. Mu abin da muke cewa, muna yi musu godiya da sun ka taso da shekarunsu sun ka zo sun ka ganmu don a tattamna a ga mahita. Mu mahitan mu ma ita muke so, tunda mun san da abu ne, tarihi ne mai yawa. Ba mu son wata fitina, amma shugaban ƙasar sai mun ka ga kamar shi akwai wata manufa da yake son ya cimma cikin musguna muna. Sun ka zo mun ka yi na'am da su, mun ka tattamna, mun ka gaya musu ga abin da mun ka sani. Wuri kaza, rana kaza, ga waɗanda sun ka zo don su yi kaza. Mun ka gaya musu rana kaza ga jiragen da Faransa ta yi haya da wata ƙasa ta kawo don dai a yi yaƙin ta'addanci Niger. Ɓangare kaza na Benin ga abin da 'yan Faransa ke yi, suna yi ma 'yan ta'adda horo don su kawo muna hari. Duka waɗannan mun ka gaggaya musu. Mun ka ce kuma ba ƙirƙira ba ce, zance ne da yana rubuce. Akwai ranar ƙin dillanci radda za a hitowa kowa ya gayi. Tunda an ce ciki ba a yi shi don hura da tuwo kawai ba. Akwai sarwar maganganu da ba za a iya hitowa a gaye su ba. Amma ranar gayi sai a gaye su. Mun ka ce to, mu tsaron 'yan ƙasanmu shi mun ka sa gaba, tunda shi ne alhakin da a bisa wuyanmu. Mun ka ce kuma ba mu raida Allah ya tambaye mu yaya mun ka yi wannan alhaki wannan da mun ka ɗauka ba mu cika shi ba. Mun ka ce in ana son a sasanta da mu da 'yan ƙasar Benin, ba mu ma cewa 'yan ƙasar Benin, shugaban Benin, dole wannan matsalar tsaron sai an kauda ta. Kauda ta guda, 'yan ƙasar Faransa da annan suna sari kanoce su koma. Sun ce muna ba su da base, ba su da menene, mu mun sani abin da muke gayi, ba mu ce suna da bataliya bataliya ba.
Amma suna da mutane da mun san sunansu, mun san inda an ka aihe su, mun san yaushe sun ka shiga Benin, mun san wani aiki ne suke nan suna yi cikin ɓangare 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 na Benin ko ina. Mun san yawansu duka, mun sani. Mun san motocin da suke umfana da su. To menene na ɓoyo? Mu babu siri ko guda cikin. Dan in gwada ma lalan nuhin Faransa, ɗan ƙasa Canada da ɗan ƙasa Denmark ta sata sun kai game kai, an ka kai su don su yi ma 'yan ta'adda horo. Sun ka hito rana tsaka sun ka ce a 'yan Nijar sun aika 'yan ta'adda sun sace 'yan ƙasar Canada guda da 'yan ƙasar Denmark guda. Kuma Allah yana gani, su ne fa sun kai sojan haya, sun ka ɗauke su sojan haya, suna ciki har ranar 15 ga watan Julai. Muna dibe da su, mun san duk abin da suke yi, mun san inda suke. Wuri na farko da an ka ɗauke su, fada an ka kai su. An ka kai su wajen wani shugaban 'yan ta'adda da ake ce ma Jafaru Dikko, alias Abu Mamudu. Daga nan da sun ka yi ma mutane horo, an ka ɗauko su, an ka kawo su tsakankanin wani gari biyu, gari guda ana ce mai Bulal, guda ana ce mai Bulkasi. Nan akwai wata fada na an ka kawo su kuma an ka aji.
Don su ƙara ba da wani horon.
Wanda ya tayi ya ɗauko su shine ɗan ta'adda, sunan shi Dr. Sambo. Akwai guda wanda ake ce ma Jul Habib, da su da yaran su sun ka tai cikin Toyota Land Cruiser, sun ka ɗauko su daga fada, sun ka kawo su wanga wuri da nike ce ma tsakanin Bulkasi da Bulal, don su yi foro. Har ranar 15 ga watan Julai da ya shuɗe, suna nan wurin suna yi ma mutane horo. Ba wani kama su an kai ba, kawai don su ba 'yan ta'adda horo. Kuma Faransa ta yi wannan kumbiya kumbiya. Ɗan ƙasa Benin da a tare da su, da kamar Madugu wanda ya san hanya, shi an ka sake shi tun ranar farko 16 ga watan Jun ko da ya wuce, ranar an ka ɗauke.
Kenan jagora ɗaya musu ya kai su.
Ya kai su, game kai ne an kai. Mun san ma waɗanda sun kai game kai ɓangaren Benin.
Na'am na'am.
Mai abu ne na ce ciki ba a yi shi don tuwo da hura kawai ba. Mun san wanda a jagoran ɓangaren Benin, amma Faransa, 'yan ta'adda Faransa ne, tunda da su da 'yan ta'adda duka ɗaya ne. Wanda bai wani aiki sai sari kano ce.
Haka ne.
Menene ta'addanci? Ba sari kano ce ba?
Mun ji kwanan bayan gama Faransa ta sake wani salo inda ta ce za ta ƙirƙira wata sabuwar ko runduna da za ta kula da tsaron Afirka, ko ya ne al'amarin yake?
To wannan runduna ai ba yanzu ba ne. Runduna ce tun cikin korar da mun kai musu wannan. Cikin watan August, shi shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya tattara mutanen su, ya ce to Faransa ga da Niger ta yi ma wanga walaƙaici, ya kamata ta ɗauki ƙwararrun matakai. Shi fa ya ce yanzu sun ka tattamna, sun ka tattamna, sun ka samo can gare su mahita. Yanzu akwai wanda aka ce ma Jean-Marie Bockel, shi ne ke kula da harkokin ƙasashen Afirka. An ka ce to shi ya je yanzu tare da ƙwararri a gani wadda wannan abu da Niger ta yi muna, kan mu bar shi ya je banza. Niger tana tsammanin ta ci balas, ba ta ci balas ba. Sai mun yi mata bugun da ba za ta mancewa da shi ba. Sun ka je suna tun wannan lokaci August fa na wata na shekara 2023 suke lissahi, sai kwanakin ga kaji nazarin da ya hito ko shine sun ka samo sabon tsari. Sun ka ce to tunda mun gane 'yan ƙasar Afirka ba za su yarda da mu ba, yanzu da sabon salo za mu hito musu. Cikin shi an ka ɗauki matakai matakai. Mataki na farko, sojawan da aka gare su nan Injamena cikin Chadi, sun ka ce sai su rage, sai su bar 350. Waɗanda aka gare su Libreville, Gabon, su rage su bar ko 100 ne za su bari can Gabon. Na Cote d'Ivoire su ba a rage su. Kuma banda wannan mataki, sai an ka yi kama runduna bui waɗanda aka ce ma commandement supérieur.
Runduna bui, guda Senegal za a tsaida ta, guda Gabon. Su sojawansu na Cote d'Ivoire ba za a rage ko guda ba.
Suna nan wurinsu.
Bisa kai ga tsarin su fa nike ga gaya ma. Yanzu an ka ce kuma dan ka 'yan ƙasa inda muke su gane iko da kama mu ga soja muna cewa commandement, kama manyan runduna, ba za a kawo su daga Faransa ba. Waɗanda annan cikin jakadar ƙasa, kasan jakadar ƙasa tana da soji da a tare da ita da aka ce ma attaché de défense ko attaché militaire.
Militaire.
Waɗannan su za a ba commandement kamar ikon waɗannan sojan da za a ragewa a maido su. Farko-farko 50 sun kace, amma zuwa gaba kowane wuri da suke da waɗannan mutanen za a kai wa 100 100. Kenan kaga 100, to sai a ce ai dan su ba da horo ne an ka kasu. Kuma ba dan ba da horo ba ne, dan cuta ne. Kaji runduna biyu da za su yi kenan. Banda wannan sun ka zaɓi wanda zai shugabanci babban, wanda aka ce ma chef d'état major, dan shi ba sai ya zo wata ƙasa ba, daga can France, ana ce mai Pascal Ianni. Shi ne zai zama jagoransu duka waɗannan Commandement pour l'Afrique. Sunan da sun ka yi bashi kenan. Kama Commandement pour l'Afrique, ban san ba mi za ka ci da Hausa. Iko dai na Afirka, ikon soja na Afirka.
Yadda dai za su
Dan sun ga Amerika, kasan tana da AFRICOM. Oh, tana da ita ma iko na soje na Afirka. Su ma to yanzu dan a sassabi Niger, a sa Niger bisa kai ga hanya ta komo cikin bauta. Kaji wata dubara da sun ka so su kulla da ita kenan.
A taƙaice, mai girma shugaban ƙasa, me ya kamata 'yan ƙasa su fahimta a game da waɗannan rundunoni da su waɗannan ƙasashen ke ta ƙoƙarin sa su ce wai kuma tsaron Afirka na za su yi da su?
A'a, to kai ka gayi ka ce ɗan kaza da ruwa ya buga ko shi ke ji ko? Mu muna dibin mun rabu da su. Yanzu zance in baka sani ba ne ka ce baka sani ba ko? Amma in ka sani da gangancin da ya bari abin ya faru gare ka, ka kuka da kanka. Mu mun jiya mun gayi, gashi na gayi ko ina ana ji ko? Nuhin su kenan su rage mutane wasu ƙasashe, su yi commandement supérieur bui, iko bui, guda Senegal, guda Gabon. Sojan su na N'Djamena su rage don a kwanar da 'yan ƙasa, na Gabon a rage don a kwanar da 'yan ƙasa, na Cote d'Ivoire su ba a rage a komi tunda ana dibin Cote d'Ivoire oh, ta ba da goyon baya ita. Abin ga dai ne kamar ka sa akala dai ka ja. Oh, to shi an mahari can ba a rage ko guda. Kuma da farko 40 50 za a farawa, amma watan na September, 4 September mai zuwa wannan 4 za a fara kaiwa waɗannan mutanen 40 50 waɗanda za su ikonsu suna nan cikin ƙasashen, ba sai an kada wani ba, dan dai a rage hankali, jan hankalin 'yan ƙasa. Ka ji abin da suke da nuhin yi kenan.
Na'am, idan na fahimta, maganar yaƙi tsakaninmu da su yanzu ma ta fara.
To, Allahumma alam. To ka san mu mun ce Allah ba kwana za mu yi ba.
Insha Allah.
Ka gani da kanka, ba Nijar kaɗai ba, ko ina ana ta kunutu. To Fir'auna ma da ya ce zai ja da Allah, mi tabbada.
Sosai, kowa ya san labarin yadda.
Kowa ya san bai kai labari ba ko? Har yanzu ana dibi ba a san ma inda yake. Shekara 2000 ko 3000 ba a sani ba.
Haka ne.
To haka mun ce Allah mu kama Allah.
Na'am.
Kan mu kwanta.
Kan mu kwanta insha Allah.
Abinda Allah ya baka sanin ka sani ga cutar da ake son shi ma ai
Shi ma wani babban arziki ne.
Babban arziki ne.
Sosai ma.
Ba kowa Allah ke ba sanin ba.
A ci gaba da zancen diplomasiya, ranar 6 ga watan Yulin da ya gabata, duniya duka ta shaida babban taro, ko in ce kasaitaccen taron da aka yi a nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar, na ƙungiyar kawancen ƙasashen Sahel, inda kuka yi jagoranci aka rattaba hannu akan yarjejeniyar wato faɗaɗa ita wannan ƙungiyar. Yau wani irin saƙo kuke da shi zuwa ga 'yan ƙasa game da wannan tsari da kuka hito da shi tsakanin ƙasashen guda uku, Burkina Faso da kuma Mali?
To alhamdulillah, ka san wannan tsari ba watan Julai ya fara ba. Tsari ne da mun kai tun 16 ga watan Septemba na 2023.
Mun ka yi ƙungiya Alliance des États du Sahel. Ƙungiyar da ta sa 'yan ƙasa Burkina da 'yan ƙasan Mali, sa'ad da an ka ce za a kawo muna hari wannan, sun ka tashi sun ka ce to wanda ya kai ma Nijar hari sai dai in ya ƙare da mu. Amma ba za mu tsayawa ba muna gani ana cuta ma Nijar, tunda mun san in an ƙare da Nijar gare mu ake zuwa. Wannan lokacin sun ka yi shi 31 ga watan Julai. Ita kuma CEDEAO 30 ga watan Julai ta ɗauki matakan ta kawo muna hari ko. Mun ka zo mun ka yi wannan ƙungiya wadda ni gayi 16 ga watan September na 2023. To, ƙungiya ce mai hawa-hawa. Daga Alliance wannan, yanzu mataki na biyu shine Confédération. To, Confédération wannan, dan a samu a tabbatar da ita, a ɗauki takarda, a sa hannu, a ce gashi yau mun hita daga Alliance kawai mun koma Confédération. Tunda kowane akwai wasu ƙa'idodi da ƙasashe ya kamata su cika.
Yanzu haɗin gwiwa ne
in an koma Confédération wannan haɗin gwiwa ne. Yanzu akwai kamar tsaro, duka ƙasashenmu tare za a tsaro. Abin da ya shahi Mali ya shahe mu. Abin da ya shahi Burkina ya shahe mu. Abin da ya shahe mu ya shahe su. Kaga na farko wannan. Na bunƙasa arziki haka, duka tare za mu gamuwa mu yi shi.
A lissafa.
Yanzu in akwai hanyoyi da za a yi, sai a yi manyan hanyoyi waɗanda su tashi Burkina su shigo Nijar su shiga Mali. Hanyar jirgin ƙasa a yi haka. Jiragen hilin jirgi duka, komi da komi sai ya zamanto gaba ɗaya tare ne za mu taruwa. In diplomasiya ce, in guda ya je, kamar mu duka mun je ne. Magana da ya yi, mu duka muna ciki. Banda wannan, akwai tsari na kyautata ma 'yan ƙasa.
Zamantakewa tsakanin su.
Zamantakewa. 'Yan ƙasa na Nijar su shiga Mali, su shiga Burkina, amma bisa ƙa'ida.
Ba tsangwama.
Yamman ba tsangwama. To shi ne wannan kake ganin wani su suna cewa, to ai in mun yi haka yanzu ba mu ƙara iya zuwa ƙasashen ECOWAS. To 'yan ƙasashen ECOWAS nawa an nan Nijar? Nawa an Mali? Nawa an Burkina? Fi sabilillahi. Wanda muke da 'yan ƙasa wani waje, wani wajen shi ma yana da 'yan ƙasa cikin ƙasashenmu. Kuma duniya ƙasa 194, ECOWAS duka wadda ta yi sarwat 12 ne.
12.
182. Yaya 'yan ƙasarmu da a can ke rayuwa?
Hulɗa ce ta tsakanin Ƙasa da ƙasa ko?
Ka gani ko? Ƙa'idodi na ƙasa za ku biya, sai ku yi rayuwarku. Duk ƙasar da kuke, ku bi ƙa'idodi kan ku tahi ku samu takardu na zama, in akwai takardu tsakankanin ƙasar da ƙasar ku. Kan ku tahi ku san abin da ya kamata, abin da ake iya yi da abin da ba a iya yi. Kar ku yi abin da ba a yi, tunda kun taka dokar ƙasa. Kenan in kun bi waɗannan ƙa'idodi ko ina sai ku rayu. To shine mu mun ƙarfafa shi. Abu ne yana farko akwai ana ganin tangarɗa me ga nuhinmu. In Allah ya kama muna wannan Confédération mataki na biyu ne. Na uku fédération ne za mu zama. Ya zamanto kuma abin amincin da zamantakewa da komi da komi ya ƙarfafa, ya zan guda.
Ya zan misalin ƙasar komi tarayya guda ce lokacin.
ra'ayi guda, Ta zan guda, tarayya, ƙasar tarayya shi kenan. Shi ne nuhinmu, kuma insha Allah muna fata Allah ya kai muna wannan nuhinmu cika shi. Ka ji abin da an maharin taro wannan da jama'a sun ka hito, sun ka gwadi suna goyon baya, da ya sa sai da ranar 5 ga watan Julai, ka gani, da ƙafa mun ka ta zo hilin jirgi, sai da mun ka zo nan kusan fada shugaban ƙasa.
Sosai ma, abin ya ƙayatar da Jama'a.
Jama'a da mun ka gani, ba ta yiwa mu zamna cikin motoci, mu zo muna ɗaga musu hannu, yalla ko ganin hannun ma ba za su yi. Wanda ya zo tun ƙarhe 2 bayan jima'a, sallar jima'a, wasu daga sallar jima'a sun ka zo bakin titi sun kai jira.
Yana
To wanda ya yi ma wannan darajantawa, menene za ka iya yi?
Ka hito.
Ko goya su sai mu goya su inda muna iya goya su.
Haka ne.
Amma in mun ce mu goya su, waɗannan dubayen mutane, Ba mu kai wa.
Dubayen mutane. Wanda an kai ma ai ya isa, don saboda 'yan ƙasa da dama sun Sun ji daɗin wannan al'amarin kuma ya ƙayatar da su.
To ka gani ko? Insha Allah.
Mun sani daga cikin wannan jagoranci da kuka yi tsawon shekara, kun duba gabar da yamma, kudu da arewa, an yi nazari, an tace, an tankaɗe, an san yanzu abin da Nijar take so wanda zai sa ta ci gaba da wanda ba ta so. Dalilin haka kuka buga wani kundi, ko in ce wani jadawali wanda yake bayani akan manuhohinku akan Nijar da kuma cikakken gurin kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa. Wannan jadawalin a ranar Asabar 13 ga watan Yulin nan da ya gabata, Firaminista ya gabatar da shi a gaban 'yan ƙasa. Ya yi bayani akan abubuwan da ya ƙumsa, waɗansu gimshikai guda huɗu. Amma yau muna so ku ɗan dawo akan waɗannan gimshikan, 'yan ƙasa su ji daga bakinku menene kyakkyawan gurin da kuka saƙa a zuciyarku na gina Nijar sabuwa.
To ka san shi tun da mun ka yi juyin mulki wannan, mun ka ga halin da an ka so a sa 'yan ƙasa ciki. Mun ka ce to ya kamata mu yi nazari, mu gani wani sabin hanya za mu hiddawa wadda za mu yi ma 'yan ƙasa aiki na sani, na riƙon amana, amanar da sun ka gwada muna da mutunci. Wannan littafin ya hito ba yanzu ba ya hito. Tun cikin watan Oktoba na 2023 ya hito. To komi lokaci gare. Lokacinmu wallafa shi bai kai ba. Shi yasa dalili na da yawa ba mu wallafa shi ba sai 13 na watan Julai da Premier Minister ya hidda shi, ya wallafa shi, ya kwatanta ma 'yan ƙasa ga inda mun ka sa gaba. Watannin ga duka da ake ga tahiya da mutane na dibin kamar kama kama ne ake yi. Mu mun san inda za mu tun da yana rubuce. Mutane dai ne, ɗan adam sai a hankali.
Sai a hankali.
In an yi ruwa ma ya ce ruwa sun yi yawa.
Ƙwarai.
In an yi
In ba a yi ba ya ce kuma ga
fari, ya ce an yi fari. Shi ne, mu mun san inda za mu. Lokaci ne na a hito a wallafa bai kai ba. Don wasu matsaloli da wani abu da muke hange zuwa ga ƙasashen ga da mun ka kora da 'yan ƙasanmu da sun ka gudu suna can suna zagiyon ƙasa wannan. Shi ya sa mun kai ta maida shi, mun kai ta maida shi, sai da lokacin da Allah ya sa ya kai a hito a gayi, na sa Prime Minister ya hito ya gayi. Gimshiƙai huɗu ne wadda ya gayi, kamar tsaro. Tunda matsalar da mun ka shiga ciki da ta so ta ɓadda muna ƙasa ita ce matsalar tsaro. Mutane na cewa, "Ai kun ce matsalar tsaro za ku yi, amma ba ku samo kun ka ciwo kan tsaro ba." Wanda ke wannan magana bai san abin da mun ka fuskanta ne ba shekara guda wagga da muke iko. Na gayi, nace da 'yan ta'adda ne. Bayan 'yan ta'adda, 'yan ƙasa ma sun ka shiga ta'addanci waɗanda mun ka hambare. Sun saci kuɗi sun tara. Kenan ba abin da ba za su iya yi ba tunda sun ƙetare iyaka. Inda suna tare da mu ne sai mu dahe su ko? Ba sai in kana waje ba ne kake samu ka hidda kuɗin. To sun ƙetare, inda nan suke da mun dahe su. Da shi kenan. Da wannan bai zama muna wani tashin hankali. Sun ƙetare iyaka. Kuɗin da su sun ka sata da su da gamin kai da 'yan ƙasar Faransa. Akwai ma abin da mun ka sani da ana ba wasu kuɗi can ƙasar waje inda suke, su kuma daga nan arzikin da aka gare su nan cikin Nijar da ba su samu sun ka tsere da shi ba, sai su ce a hidda ciki a ba da sakamakon kuɗi kaza. Duka mun san da shi. Don ga 'yan ta'adda, ga waɗanda 'yan sabin 'yan ta'adda ɓarayin Nijar da sun ka ƙetare iyaka, sun gama ƙarhi da ƙarhe da 'yan ta'adda. Ga 'yan ƙasar Faransa da mun ka kora da su filana bayan su. Duka waɗannan da a ɓoye suke yi, yanzu ƙiyayyar ta zan bayyane.
Bayyane.
Kenan waɗannan duka 'yan ta'adda ne da muke nan muna yaƙa. In arziki ne sun hi mu arziki. In yawa ne sun hi mu yawa. In makamai ne sun hi mu makamai. Ga su da makamansu, ga waɗanda suke ba 'yan ta'adda. Kaji abin da ya kawo ƙamarin tsaro kenan. In ba da haka nan ba, wadda muke tsammani da yanzu sai dai ya zan tarihi.
Haka.
Cikin gurɓata rayuwar jama'a, 'yan Faransa abin da sun ka ba sarwar 'yan ta'adda umurni, duk waɗanda a cikin daji manoma, ka a bari manomi ko guda ya yi noma bana.
Subhanallah.
Ka a bari makiyayi ko guda, a bar mishi ko wutsiya ta dabba, bale dabba. Shi amma harin kaga sai a shigo gari ba a ma sallama, sai a buɗa muku wuta, kuma a ce ga sunan addini ake yi. A shigo gari, shanun da akwai, awaki, tumaki, duk a tare. Wannan akwai su. In ma in ka kare wannan muhawara ina baka ka saurara ka ji. Yan Faransa da ke ba da waɗannan umarni. Kenan ba abu ɓoyayye ba ne, mun sani da su ne sun ka ba da waɗannan umarnin. Ka ji abin da ya sa tsaro ya yi kamari, amma duk da haka nan mai gaskiya yana tare da Allah. Mun ka samu, mun ka cikin basira, mun ka sake zuba sojawa ko ina don su kare jama'a su samu su yi noma. Shekaran jiya ga conseil de ministre, minista ɗin noma ya gai, ya ce garuruwa duka 100% sun yi shibka. Gari 73 a cikin Tilaberi da ba su samu sun kai shibka ba saboda Rishin kwanciyar hankali.
Wagga matsala.
To, alhamdulillah, tunda 73 ne cikin dubu nawa, ka gani, ai sai a ce alhamdulillah.
Godiya.
Don shi ne wannan matsalar da mun ka fuskanta bisa kai ga tsaro. Amma duk da haka nan, na gaya ma an samu makamai, an ƙara ɗoka.
Soja.
Kuma in sha Allahu gari ƙasa da faɗi, ba a iya cewa ko ina sai an girka mutum, amma kwatamce za a yi wada 'yan ƙasa su komo, mai aikin noma ya yi noma, mai kiwo ya yi kiwo cikin kwanciyar hankali. Insha Allahu wannan zai faruwa.
Na'am. Gimshiki na biyu daga ciki bayan matakin tsaro.
Bayan tsaro, kasan shi akwai diplomasiya wannan. Tunda mun ga abu ne da cooperation, abu ne gimshiki mai ƙarfi.
Hulɗa Tsakanin ƙasashe.
Ƙasashe da ƙasashe.
Na'am.
Wannan shi ma mun ga horo. Oh, abu in ruwa ya buge ka ya isan ma horo. Mun bi wannan horon, mun ƙarfafa. Biyu sun tahi, 10 sun zo. Kenan har yanzu akwai takwas ko? Kenan ba a cewa mun zam shaniyar wariya.
saniyar
Bayan wannan akwai tsara kanmu ma na ƙasarmu, tun da takunkumin da mun ka shiga wanda aka ce ma gouvernance. In haraji ne ka gani, shi ne wanda 'yan ƙasa waɗanda a ƙwararri cikin wannan hanya sun ka yi harajin ne ya sa mun ka kai yau muna magana. Duk da ƙasashe sun ba mu baya, bai hana ba albashi an biya.
Ana samu cikin ƙasa, ana tattaro arziki.
Ana samu cikin ƙasa ana tattarawa, kuma Allah ya ba 'yan ƙasa riƙon amana waɗanda ke tattara waɗannan kuɗi, suna tattarawa suna kawowa, ana samu ana biya albashi, kai har ma albashi da a bashi shekara 2, shekara 3 mun biya.
Masha Allah.
Ƙasashen ga da kake cewa sun komo tururu, waɗannan bashin da suke biyan mu mun biya, maharin komowa su kenan. Yanzu mutanen da a cikin 'yan kasuwanmu su ne adda masu manyan bashi da ba a samu an ka biya su ba. Mu ma wannan abin yana tada muna hankali, tunda mun san in mun biya su zuwa za su yi su sa banki. Banki waɗannan sun kama muna lokacin da mun ka shiga cikin lalan hali. Kenan in sun sa banki kuɗin, sai ka ga ƙasa arziki bunƙasa yake ta yi.
Bunƙasa.
To su ba mu samu masu kuɗi da yawa ba a samu an ka biya su ba. Amma ban da su duka 'yan lakwal ne, masu karanta suwa ne, ko aiki dai kake kowane iri ne, Allah ya sauƙaƙa babu bashi, ana samu a biya albashi kuma da kuɗin ƙasa kawai.
Kenan Yanzu a cikin wannan kenan wani sabon jadawalin, ire-iren waɗanga tsare-tsaren da ke iya sa a tattaro kuɗin cikin ƙasa a aiki da su, su ne kuka zana kuka
Su ne wannan abin ga na buyun ne ma, kamar murhu ne mai ƙafa huɗu. Wannan ƙafar ta buyi ce wadda za a yi arzikin ƙasa a tanade shi, a shirya shi, ba don musa aljihunmu ba, don ya unhwani 'yan ƙasa, don 'yan ƙasa su gani inda ake sa arzikin ƙasa, don masu amsowa arzikin su ma su san da fisibillahi aikin gaskiya ake yi da arzikin nan da suke tattarwa.
A bunƙasa shi,
Ka tattaro ka ka mini, ka ga na sa aljihu ban biya albashi ba, gobe kana tattarwa ka ka mini.
Ba shi yiwa.
Ba shi yiwa. Don dole sai mun yi gaskiya, mun yi adalci, wannan tsarin zai ci gaba. Shine a Ƙafa ta biyu ma ta wannan. Sa'annan diplomasiya, sa'annan kuma akwai abin da aka ce ma social. Kama kaga harkar karatu, ƙasa ta tsere ma ƙasa da ilimi.
Wajen ilimi.
In 'yan ƙasa na da ilimi, ba a zuwa a cuce ka. Ko da wasu ilimin nasu akwai tambaya, akwai ayar tambaya Akwai ayar tambaya.
ilimin cuta ne wasu. Haka ne.
Amma in ƙasa na da masu ilimi da yawa, to akwai wuya a sa ta cikin ruɗani. In an ce ilimi, ba a ce ilimi sai na boko ba, ilimi na addini wannan ilimi ne. In tsoron Allah ya shige ku 'yan ƙasa, to ba ta yiwa a gama kanunku. Tunda kun san akwai sakamako. To ka gani wannan akwai likita yana ciki, yadda za a yi 'yan ƙasa in suna da rishin lahiya su je likita su biɗi magani.
A cikin
Ba sai sun tsaya ba sun sassaƙo ban tsamiya ko ban gawo su sha. Su je likita inda adda magani na gaske.
Ga likitoci isasshi, ga magani.
Likita yana nan yana kula da su. In juna biyu ne, in mine ne, a samu wannan shi ma yana cikin kundi wannan da ka gani. Su ne a gangi huɗu waɗannan na cikin wannan takardar.
Gaba ɗaya dai yadda rayuwar 'yan ƙasa za ta zamo cikin sauƙi da walwala.
Cikin sauƙi, Cikin tsaro da walwala da wadata da lafiya. Shine a cikin wannan kundin da ka gani, wannan littafin.
Maganar ma'adinai na ƙasa shi kuma a cikin kundin wani matsayi gare ta?
Ma'adanan kundi na biyu ne. Ma'adanai kundi na biyu shine ni ce ma arzikin ƙasa ya zanna ƴan ƙasa, ba in ɗauka in sa aljihuna ba.
Na'am, na'am.
Yana ciki.
Haka.
Man ma'adanan nan ba yanzu ne sun ka hito fa, dama akwai su.
Akwai su.
To ina sun ka shiga? Ai ba a yi adalci ba ko? To cikin kundin ca mun kai a yi adalci. Kuma kowane ne in ka zo adalci wannan 'yan ƙasa dole sai sun sa ka yi shi. Ka so ba ka so ba, tunda an bi hanya wannan 'yan ƙasa sun sani adalci sai an yi shi.
Kenan a cikin
Yanzu gashi man fetur ai na gayi wannan baril nawa ake hiddowa. In an hiddo ga kuɗin shi, kowa ya sani. Mu cikin 100 kashi 25.4 shi an na ƙasar Nijar. In an hiddo shi baril 25,000 ko da biyar ina ji da ɗiya shi an na Nijar, sarwa na ɗan China ne. In ka lamta ya kasan ko nawa baril take kenan, ka san kuɗin da Nijar za ta samu rana duka. Ka sani, ɗan ƙasa kai ka sani, ba wanda ya ɓoye ma. Tunda ba mu da niyyar cuta, don me za mu ɓoyewa?
Haka.
Shekara 10 nawa an kai Wasan inda wannan yake shiga.
ana zama. Ba wanda san inda man ya shiga.
To ka gani ko?
Kenan cikin irin wannan haske da adalcin ne yasa kuka karɓe lasisin waɗansu kamfanoni na gina uranium da wani menene, saboda ba su bi ka'ida ba ne ko?
Duka yana cikin tahiyar kundin. Ka san na ce ma gimshikinta na bui duk shi wannan ne.
Haka.
Arzikin ƙasa na 'yan ƙasa ne, Ba na wata ƙasa ba ne.
ƙasa ne. Haka.
Duk mun ya kawo mana baƙin jini don mun ce arzikin ƙasa ya unhwani 'yan ƙasa. Shine ya kawo mana Faransa tana ta katsa yagwai, tana ta wani bori. Ai ka san sherin da sun kai muna ko? Da sun ka ce mun saida ma Iran tonna 300 na uranium. Shi Allah ba zalumin kowa ba ne. Su da kansu sun ka hito kwana 21 ko watan nan da ya wuce.
Da ya wuce.
Sai sun ka ce ai ga su sun shiga matsala, sun yi asara ta miliyon na euro 133 saboda Niger uranium yau shekara guda bai hita ba.
Ba a gino ba.
To ku kuma kun ce mun sai da tonna 300 ga Iran. Kun ce uranium bai hito ba yau shekara guda.
To ina muka samu?
To yaya ne an kai wannan magana? Mu har yanzu muna mamaki, to yaya ne muka saida shi? Ta can ƙasa mun ka zuba shi cikin ruwa ya ya hito Iran ko yaya mun kai? Tunda kun ce dai ba mu hito ba, ku da kanku kun ka ce bai hito ba. Ku kuma ku da kanku kun kai takarda kun ka kai ma 'yan Amerika, kun ka ce 'yan Niger Premier Minister ɗinsu ya tafi Iran ya sai da ton 300,000.
sun hidda sun
300,000 ha na uranium. Kuɗi an sa mai cikin asusu, amma ba su gayi sunan asusun ba da an ka sa kuɗin.
Don makirci ne.
Makirci. Kuma yanzu da Allah ya niyyar kama su, sai sun ka komo sun ka ce sun shiga matsala tun da shekara guda Sojawa mutanen banzan nan ba su bari an ka hita da uranium ba. To mun ka ce to a yanzu sai a zo a yi muna bayani ko mun saida ko ba mu saida.
Haka.
To abu ko haka ne ko haka, amma ba ta yiwa a wani kumbiya kumbiya, shi gaskiya gaskiya ce.
Gaskiya ce. Mai girma shugaban ƙasa, a ranar shekaran jiya 25 ga watan Yulin da ya gabata, a jawabin da kuka yi zuwa ga 'yan ƙasa, kun taɓo wani sabon labarin cewa za a gina wani katafaren matatan mai a nan yankin jihar Dosso, inda ma har za a haɗa ta da waɗansu kamfanoni na sarrafa arzikin da ke tattare cikin ɗanyen man fetur. Wannan bayanin 'yan ƙasa suke so su ji a fayyace musu ya ne al'amarin zai iya kasancewa.
Shi wannan ai ba yanzu ba mun ka gaye shi, ya jima tun bara mun ka gayi wannan zancen. Mun ka ce to kullum muna kirarin mu bar hidda bakin mai muna kaiwa ƙasar waje, mu tatse shi kamar wadda an ka yi Zinder wannan, a yi matatsa a tatse shi, an yi samun amfani. Tunda matatsa wannan kashi biyu ne za a yi. Akwai matatsa wadda ita man ne za ta tatsowa, ta tatso mai da aka ce ma essence, ta tatso mai na jirgi wanda aka ce ma jet wannan.
Jet.
Oh, jet. Ta tatso kuma in gazuwal din ma ya kai ta tatso, sai ta tatso. To akwai wani kuma matatsi da za mu yi, tunda duk abu ne da ana samun su daga petrol wannan, wannan man petrol wannan shine wanda za mu hidda kamar magani dai da ake sha.
Na farmasi.
Oh, ana samun waɗanda in an yi a sarrafa a samu magani. Kenan ba sai mun siyo magani da ƙasar waje ba. Shine wannan da kake ji petrochimie wannan. Don magani ana iya a yi magani iri da yawa kuma.
Da wasu robobi.
Banda wannan ana iya a yi roba, banda wannan ana iya a yi aji inda 'yan makaranta za su shiga su zamna su yi karatu.
A hiddo abin da za a yi gini da shi.
Za a gini cikin wannan, in an tatsa za a gini a yi aji wadda mutane za su shiga cikin kwanciyar hankali, ko wuta ko iska ko ruwa duka hankalinsu ba zai tashi ba. Ana yi musu wannan kujeru da za su zama, ana yi musu wannan dan tebur da za su karatu, duk ana yin shi cikin complex petrochemical wannan. Ana iya tabarmi da za ku iya kwantawa, komi da komi ana iya Ana iya yin guduron da mu da biyar gargada, shikenan ta ƙare.
Arzikin da yana da yawa.
Ko ƙauye ma sai in Allah ya bada arziki ya yi, sai a ja ma kwalta sai bakin bukkakka.
Kwalta ga Allah ya gwada mana.
Makiji da dokin shi ya hau gilme in yana so.
In yana so ba.
To shine wannan abin muke son mu yi. Kuma da mun ka diba sai mun ka ga dajin Doso wannan akwai hujja hujja da yake sa mu yi shi dajin Doso. Hujja na farko ruwa, matatsan mai tana son ruwa, akwai ruwa, mun samu wurin da adda ruwa isasshe. Hujja ta biyu shine tsaro, ana iya ba da tsaro wasu, tunda ba kowa ke son ka da ci gaba ba, ba kowa ke son ka ba da alheri. Ku dai mun san su, su wance suna nan waɗanda mun ka kora da nan.
Sosai.
Tsari na uku da ya sa shine kusancin bututun.
Ya biyo wajen.
Oh, ya biyo wajen. Don sai a jayo mai bakin mai namu, rabonmu in mun kare biyan bashi, rabonmu ba sai ya yi wannan ba, sai a sa directement sai a yi wannan. Akwai wanga Sonidep da ta samu, ita ma in ta biɗa ta samu, shi ma sai a jayo a kawo a sa duka a tantance na a gyara.
A gyara shi.
Wannan na ukun shine wuri. Muna da wuri, ba sai mun tada gonar wani ba. Wuri ne na ƙasa, na 'yan ƙasa, tunda wurin gwamnati ne, daji ne, daji ne mai yawa. O, kuma na gwamnati ne, da sunan gwamnati yake, ba gonar wani ba ce.
Haka.
O, abu guda ne, ruwan su inda suke duk da faɗinsu sai an jayo bututunsu daga cikin gonakin mutane, amma wannan bai hana komi.
Bai hana komi.
Tunda can ne za a gina ƙasa a turbuɗe, kenan kana iya kai nomanka.
Haka.
To kaga abin ga huɗu waɗannan su ne a sa mun ka zaɓi Doso. Kuma in an ƙara biyar ma, gata ta yi kusa da Mali da Burkina.
Burkina.
Ba kama kaga Zinder sai ka yi dubu da wani abu Ka tafi can, ka tafi Soraz.
ka samu. Na'am.
Ya yi dubu.
Su kuma dama idan aka samu manyan hito.
Kasancewar an yi ƙawance tsakanin juna.
Kwarai ko, sai su zo su ɗauka.
Babbar kasuwa ce.
Babbar kasuwa ce. Komi cikin nazari ne, babbar kasuwa ce. Abu bai sonto. In an yi shi bai sonto. Ga arewan Najeriya, ga Burkina, ga Mali, ga Togo, da wasu ƙasashe duka.
Haka ne.
Tunda arziki ne, ba banza ba ne, saidawa ne za a yi.
Allah ya ƙara arziki.
Allah ya ƙara.
Mai girma shugaban ƙasa, wani zance wanda 'yan ƙasa da dama suna ta tambayar kansu, yaushe za a fara, yaushe za a fara, ina aka kwana, shine maganar taron tuntuɓar juna ko in ce muhawarar ƙasa da ya kamata a ce an yi tun farko. An shafa musu mai ga baki cewa za a yi nan da 'yan kwanaki, kuma yau shekara guda shiru. Ina aka kwana yau?
A ba shiru ba ne. Tunda ai jiha-jiha su har sun yi sun ƙare. Sakamako na jiha-jiha sun kawo nan wurin Ministère de l'Intérieur. Don sun kawo, sun aje sakamako. Yanzu mun yi ƙungiya wadda za ta kulawa da gama duka shawara da jiha takwas wannan sun ka ba da. Sai a gama a yi kundi guda, littafi guda na shawarar 'yan ƙasa. Yanzu bayan shi, tunda mutane yanzu sun kai wata 3 suna wannan aikin da nike gaya ma. Wancan su na jihohi tun bara ne sun ka yi sun ka aiko.
Haka.
Oh, to komi lokaci gare. Yanzu waɗannan suna nan suna wannan lissahi, su tattance komi su shirya. In sun shirya an kai kundi guda wanda an tabbata da kowa abin da ya ba da ra'ayi yana nan ciki. Kenan sai a aika ma jihohi su diba su gani. In abin da sun ka sa babu wanda an ka mance ko an ka hidda.
yana nan,
In an yi wannan ka gani, yanzu sai a maido, sai 'yan ƙasa su taru. Ana zaɓe ba tunda ba 'yan ƙasa duka ba. In an ce ɗakin da zai ɗauka 'yan ƙasa miliyan 20 da wani abu ina. Za a ɗaukar wakilai tun daga commune sai département, région, a samu a sawo su, a kawo su inda za a kai wasu su zamna, su tattamna, a hiddo kundi na ƙasa. Shi ne zai gayi ga abin da za a yi, ga abin da 'yan ƙasa ba za su yarda da shi ba. Kamar waɗannan da ke dibin an kore su da milki ya sauya komowa za su yi, 'yan ƙasa za su ɗaukan matakai wadda wannan sai dai ya zama halki, ba zai zama
kuma tabbas. Tsarin mulki na gaba ma da
na gaba duka sai an ɗauki da kariya wadda mutum bai zo ma ya ce ma Niger ya zan Fir'auna. Sai dai ka zan Fir'auna wata ƙasa amma ba Niger ba.
Insha Allah.
Oh, kuma 'yan ƙasa ne za su wannan tsarin da wannan ba zai faruwa ba.
Insha Allah.
Oh, arzikin ƙasa na 'yan ƙasa ne, ba na aljihunka ba ne.
Na'am, na'am.
Insha Allah.
Na'am. Ɗazu kun taɓo maganar tsofaffin ma'aikata da suka yi ritaya, tsarin da ake nan ana yi saboda su samu haƙƙinsu a cikin sauƙi. Waɗansu suna ganin matakin da an ka ɗauka kamar ana tozarta su ne. Menene gaskiyar bayani cikin al'amarin?
To, ka san shi lamarin duniya sai a hankali. Akwai wasu da sun ji ƙishin ƙishin, ba su tsaya su ji tushen magana. Sai ka ga sun kama alƙalami sun rubuta, tunda ita magana ta buɗe ko?
Nan da nan.
Kowa yana iya rubuta ya aika. Amma shi ma akwai ƙa'idodi fa. Tunda kuna tune kwanakin baya mun ɗauki wasu matakai. Ba dan an ce kowa na iya gayin albakin bakin shi ba ne za ka zuwa ka yi ma mutum ƙazahi ko sheri ko wani menene. Tunda hassada ce ita ma. Akwai ƙa'idodi. To mutane akwai waɗanda ba su biya ƙa'idodin. In an yi musu hukunci kuma a ce kun zan Fir'auna. Su ne sun ka hito suna wannan ɓaɓatu. Menene ke faruwa? Kowa ya san dattizo dai a Niger, ko da zamani ya sauya, dattizo yana da daraja. Ana darajanta dattizo. Wanda ya yi ma ƙasa bauta shekara 30 ko 40 da wani abu, ya tafi hutu, alhakin shi bai kamata ya laƙe ba ko? To mutanen ga kamata ne a yi lissahi, wata 10 da sun ka wuce, duk tsananin takunkumin da muke ciki bai hana ba 24 da wata sun samu albashi. Bai hana ba ba su da makara albashi ko ta sati guda.
Amma tahiya na zuwa sai an ka ga daga gyaran gira an hidda ijiya.
Ijiya.
Mi a daga gyaran gira an hidda ijiya? Da wata 3 zuwa wata 3 ake biya. Yanzu sai an ka maida ta daga watan January na 2023, an ka maida ta wata zuwa wata. Kamar dai wadda kowane ɗan aiki ke ɗauka albashi na wata, haka ake yi musu albashi. Waɗanda sun ka amince. Akwai waɗanda har yanzu wata 3 ne, amma dai waɗanda sun ka amince duka da yawa wata zuwa wata ne, sun yi yawa kuma. To sai an ka ga kamar misali da wata 3 zuwa wata 3 ana kashewa, kamar misali zan ba da miliyar 3 da rabi wata 3 zuwa wata 3. Sai an ka ga yanzu da an ka maido wata zuwa wata, sai ana kashewa miliyar 4 da ɗiya. Wata fa. Kuma waɗanga ba mutane sun ƙaru ba ne. Mutane ba su ƙaru ba.
Ƙaru ba.
Da wata 3 zuwa wata 3 ana biyan miliyar 3 da rabi. Yanzu wata duka an maida shi wata wata, ana biya kuma miliyar 4 da 'yan aji. To ai wanga ko dai mutum bai yi karatu ba, dogon karatu, in an ce ma wane wata 3 zuwa wata 3 ana bashi miliyar 3, yanzu wata wata nawa ya kamata a bashi? Ai ka san dai miliyar 1 ne ko?
To ya za su yi su koma huɗu?
Yanzu ya za su yi su koma huɗu har da 'yan ɗiya? To sai sun an ka ce nan harkan nan ya kamata a dakanta a gani menene ke ga wakana. Yanzu da an ka tsaida, yalla tsaida da an ka yi ta shine ya kawo mutane suna taruwa, sai ana ganin kamar walaƙaici ne. Abinda duk yake na gyara ne, fi sibillahi da zuciyar gyara an ka yi, babu walaƙaici. Tunda duk dattizawa ne, babu mai son ya ji an ce jikan shi an kai shi cikin aji na zana ya kama da wuta, ko ba jikan shi ba ne, abokan jikan shi da ke cikin aji wannan
sun ƙone. Maƙwabta ba.
To da an kai lissahi, akwai wani abu da aka ce ma bonification. Bonification wannan da an ka sa ta, décret ɗin da ya sa ta bisa kai ga wata 3 zuwa wata 3 ne. Wasu na ɗauka 3,000 wata 3. Kenan an maido shi wata wata, nawa za su ɗauka?
Dubu ɗaya ɗaya kenan.
Dubu ɗaya ɗaya. To sai an ka ci gaba da ba su 3,000.
Duk wata.
Kenan maimakon su tashi da 3,000, sun tashi da dubu Tara.
9,000. A wata 3.
Oh, akwai kenan wanda shi ya tsaya wata ukun shi, shi ya tsaya da 3,000 shi dai, an yi gaba da shi. To yana ciki akwai masu ɗauka 2,000 wata 3. Kenan in an maida shi wata wata, sai a raba 10,000 gida uku. Kenan dubu nawa ne? Jika 3 zai ɗauka ko da ɗan canji ga wata. To sai ana bashi kuma 2,000 jika 10 wata duka. Kenan maimakon wata 3 ya tashi da jika 10, sai wata 3 yana tashi da jika 30. Wannan abin da an ka diba tun bara zoke bana, wata 6 waɗanga da sun ka shuɗe, miliyar wajen 5 da miliyon 433 mun ka yi asara. Ƙasa ta yi asara, 'yan ƙasa sun ka yi asara. Sai ni ce kai, a lisaha mi a gani classe nawa zai badawa. Da an ka lisaha, wajen classe 800 za a yi. Tun da classe ga su mun ga ana yin su miliyon 7, a yi aji kuma a kawo kayan aji, kujeru da komi da komi a sa. An gane su, an yi su Yamai kwanakin ga, an gwado su, kowa ya gani a télé. Kenan wajen classe 800. To saboda Allah, ɗan adam lissahi ne. Abu in an ga akwai kuskure, akwai ƙeya cikin kitso, a tada kitso, a hidda ƙeya, a mai da kitso.
in kuskure ne a
Shine maharin da an ka tsaida. Na ce shi na yiwa tsaidawa ce wadda an ka yi ta, amma mutane masu biya wannan sun gadi suna da adalci, tunda na ga inda suna zuwa gida-gida, kamar waɗanda sun gaji ba su iya tahiya, su ke tashi da kansu su je gida su tardo mutum su biya. To ka gani, ai wannan ana yi musu zaton imani da adalci ko? Kenan in sun ce a tsaida a diba a gani menene ke ga faruwa, Bai kamata ba a yi kucece kucece. In akwai wata shawara da za a yi don a gyara, babu mai son dattijo ya shiga matsala. Shi yasa ba ƙasar Turai ba ne, ƙasar Turai fa gida gare su, wanda in ka ga tsoho ya sha ma kai sai ka ɗauko shi ka kaka yada ka tahiyarka. Mu muna da shi?
A'a.
Tsoho ko shekara 200 ya yi, ana kai wa shi wani gida a sa?
A'a, muna nan.
Nan dai za a kula da shi ko? To mu wannan cikin al'adarmu ne kenan, ba ta yiwa mu yi ma tsohi walaƙaici.
Na'am. To kasancewar mun zo ƙarshen wannan wato tattaunawa da ku, duk da cewa muna lokacin damana kuma ga maganar dai a ƙara kimtsawa saboda ƙara danƙon zumunci tsakanin 'yan ƙasa da haɗin kan 'yan ƙasa, kishin ƙasa da sauransu. Muna so ku yi mana bayanin ƙarshe a taƙaice, saƙo na musamman zuwa ga al'ummar Nijar.
To, saƙo na musamman ga al'ummar Nijar, mu ce da sarwa rina kaba. Tahiya wadda mun kai wagga ita ce mahita, amma akwai maƙiya da ba za su barin ba tahiyan nan mu yi ta yadda muke so. Roƙon Allah da ake yi, a ci gaba da yin roƙon Allah. Wannan takunkumi da an ka sa muna ya zan muna darasi, 'yan ƙasa su tashi ga wannan noman gandari da an ka buɗe. In bayan damana ta wuce, a ba noman gandari ƙarhi wadda abinci ba zai katse muna ba. Damana gada ta fara, mu roƙi Allah ya zamanto damana ce mai albarka, waɗanda 'yan ƙasa duk waɗanda sun ka tsaya sun ka yi aikin ƙasa, aikin noma, su samu unhwani albarkar noma. Masu kiwo su samu haki isasshe mai albarka, bisashe in ƴan ta'adda sun bari, tunda ko yanzu an kwashe bisashe. To waɗanda sun kai sarwa, Allah ya sa musu albarka. Bisashe a samu a kai su maciya su yi unhwani su ayyafa, makiyayi ya samu rayuwa. Waɗanda sun ka rigai mu, Allah ya gafarta musu.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa aljanna firdausu Makomarsu.
ce makomarsu.
Wanda sun ka bari baya duka, musan da saboda ƙasa ne sun kai wannan. Kenan mu kula da bayar da sun ka bari, kar ta ji rishin shugaban gida. Allah ya kama muna mu yi adalci, arzikin ƙasa mu sa shi ga hannun ƙasa. Wanda duk ya ce arzikin ƙasa zai sa shi ya zamanto na aljihun shi, duk matsayin shi, Allah ya tona asirin shi.
Amin ya rabbi.
In Allah ya tona asirin shi, mu kuma muna yi mai hukunci wanda takardu sun ka babu izinin mu yi. Wannan shine zancen da nike yi na godiya ga 'yan ƙasa da sun kai tsayin daka, sun ka ce tahiya wagga sun goya mata baya har illa masha Allah. Sai dai mu yi fata, mu yi roƙon Allah mu duka ya kama muna duk nuhinmu na alheri, Allah ya tabbatar da shi. Allah ya sa ƙasarmu Nijar ta juya matalauci baya ce nan sai illa masha Allah. Wadda wanda zai zowa ba zai yi milkin Fir'auna ba. 'Yan ƙasa kasu yarda. Kundin da za a hiddawa kai ya ba kowa izinin da zai iya yin yadda yake so, ya kama yadda yake so, ya karya yadda yake so. Wannan ya zamanto tsohon tarihi ne, sai dai a gaya ma yara wata shekara ko wasu shekaru da sun ka wuce an yi zaman yin shi, amma yanzu ya ƙare. Shi a kuka da kiran da muke yi, Allah ya taimaka muna, ya taimaka ma 'yan ƙasa duka, mu ci unhwanin gwagwarmaya wagga da muke yi tare cikin kwanciyar hankali da adalci.
Amin ya rabbil alamin. Masha Allah, masu kallonmu da sauraronmu, kamar yadda kuka ji yadda wannan tattaunawa tamu ta kasance da mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasar Nijar, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, tambayoyi da dama waɗanda yau wata da watanni 'yan ƙasa suke neman su ji amsarsu daga bakinsa. Yau gashi Allah ya kamu, kuma kun ji irin amsoshin da ya ba da, kun ji irin kiran da ya yi saboda a ƙara zaginewa a kirshe domin a ci gaba da wannan gwagwarmaya saboda a ci moriyarta a nan gaba. Ayyuka na noma, ayyuka na ƙaruwar al'umma, ayyuka na tattalin arziki, hidda haƙƙin ƙasa da dai duk sauran irin gudunmawar da 'yan ƙasa ya kamata su ba da saboda a samu a gudu tare a tsira tare. Ƙasar mu Nijar ce muke wa, kuma kanmu muke wa, zuri'ar mu ce muke nan ga ƙoƙarin kyautata ma Rayuwa a nan gaba. Saboda haka Allah Maɗaukin Sarki ya muna jagora, kuma kiran da shugaban ƙasa ya yi, Allah ya sa ya samu karɓuwa a cikin zukatan 'yan Nijar gabaki ɗaya, na cikin gida da kuma na ƙetare. A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya yarda. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.